To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a, lokaci ya kai ya wuce da yake mun samu wani matsalar network ne daga ɗaya daga cikin mallumanmu, shi yasa kuka ga mu ɗan ja lokaci haka, muka samu mun yi latti na minti 20. Muna tare da Malam Aminu under 17 akan wannan layi da kuma Shehu ɗan Anti. Debate za a zauna a yi wannan muƙabala, gaskiya muƙabalan da ake jira, jama'a na jira sosai a ga wannan muƙabala da za a zauna. Topic da muka saka musu da za su tattauna a kai ita ce haka, topic biyu ne. Farko, mai da komi Allah ne kuma kowa Allah ne. Sa'an nan topic na biyu, halatta haramu. Haram da ake halatta shi ya zama gaskiya.
Ko kiran nan zai rinka katsewa. Mafi alhairi dai kawai a yi magana a
To jama'a, abin da ke ciki a haka, insha ma Allahu, a yanzu haka za mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka saba, minti 2 insha Allahu. Kai da kake kan layi, kai ƙoƙari ka share mana wannan program ya je nisa saboda jama'a na jira su gani. Latti yasa ba su ba da tabbas cewa za mu zo ba. Shi yasa ai mana sharing wannan program, za mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti 1, mu sake dawowa.
Ba manzo ba da Allah ba zai yi halittu ba. Ba manzo ba Qur'ani ma ba zai
Saukowa ba.
Ba manzo ba da Allah ba za ya yi ba.
Jin kai
Ba manzo ba ruwan sama da ba za ya ji
Kuwa ba.
Ba manzo ba da san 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 ba za a yi Ba manzo ba da komai ba za ya
Samai ba. Kasance ba.
Ba manzo ba da rana ba za ta yi ba.
Motsi
Ba manzo ba wata da bai karin
Girma ba.
Balle ya haske da saukowa ba za ya
Iyawa ba.
Har ma ya yi magana umarnin
Ba ne ba sako ba.
Ya shiga kirjinsa amma duk hakan ba.
Bai su duba Da
Ya so daha wata ranar
ba zai komawa ba.
Amma duk da hakan wasu na da'awarsa bai fi Kun yi batan hanya lafuzan da
Kuwa ba. Suka yi bayyo daidai ba.
Kar mu biye sirrin mu ɗan jahil da yayyo ba.
Bai sha Kar ku zamo yaransa don Allah ku zo ba da ni ba.
Girma ya ƙare na kowa a abin da na Sarauta ta ƙare dan gasar da an
Manzona. Kai wa duniya.
Shi ma ɗan Dauda in an ce ɗa za ka gai baya. Mai yan haufi akan haka to ba zai shiga
Ceto ba.
To, jama'a, alhamdulillah, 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 jama'a masu kallon mu akan wannan layi. Alhamdulillah, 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 jama'a, yau muna tare da Shak Malam Aminu under 17 da kuma Shehu Dan Anti. Da zauna debate, insha Allah, abinda za su tattauna, maudu'in da muka ba su biyu ne. Kuma wannan maudu'i, jama'a, ba Malam Aminu ya kawo wannan maudu'i ba, ba kuma Shehu Dan Anti ya kawo wannan maudu'i ba. Wannan maudu'i mu muka zabar da wannan maudu'i, balle a ce a'a, ai Malam Aminu ya je yayi nazarin wannan maudu'i ne ya zo ya attack Shehu Dan Anti, ko kuma a Shehu Dan Anti yayi nazarin wannan maudu'i ne balle ya kare kanshi. Kuma yau da za mu hau nan nake gaya musu maudu'in da za su tattauna. Maudu'in da za su tattauna shine na farko, akan zancen da Malam Aminu ya taba yi, ya ce wai ai su Shehu Ɗan Anti ai kafurai ne kuma shaidanu ne. Wannan magana kana gani ya kona wa Shehu Ɗan Anti rai, amma ba shi ya kamata a duba ba. Abin da ya kamata a duba musuluncin.
Ita ce min babu aula. Na farko, maudu'in da za a tattauna. Farko wanda zai fara, Malam Aminu yana da minti 20. Shi zai fara tunda shi ya ce su ne shedanu. Shi ya accusing su ga haka. Kuma ya nuna cewa ba su ma musulunci ma, balle ma a zo ana batun wai ɗarika Tijjaniya. Kuma Shehu ɗan Anti shi kuma ya yi magana a kwanakin baya, ya ce wai ababen da yake karantowa shari'a ne na musulunci, balle ma a zo na ɗarika Tijjaniya. To kaga shi ya ce shari'a ne na musulunci. Shi yasa muna ne na musulunci kuma ya kuma dawo da mu cikin Tijjaniya da ya nuna haka. Shi yasa abin da za su tattauna, shin kowa Allah ne, komi Allah ne? Shehu ɗan Anti kaman kan da ya faɗa wani wuri a nan haka yake kansa cewa shari'a ne na musulunci ko dai a shari'a ne na Tijjaniya. Sa'an nan halatta na biyu kuma topic da za a tattauna, halatta haramu. Matan kowane ne za a yi a danne, wai a shagiya, a ci alade, a yi kaza. Abin da dai ya zama haramun a musulunci, bi ma'ana a halatta shi, a ina aka samo shi? Shi sa insha Allahu jama'a, ina dogon magana ne saboda ina duban time, ina son time ya tsaya mini daidai, bana son mu ci lokacin Malam Aminu. Muna da sauran 20 seconds Malam Aminu zai fara. Sauran 20 seconds Malam Aminu, ina son time sa daidai zai fara karatun. Shi yasa 20 seconds daidai da Malam Aminu zai fara wannan. Sauran 5 seconds. Yeah. All right. To, bismillah Sheikh Malam Aminu, kana da minti 20. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu, jagayyen wannan shiri shine Sarki Zaki, ko in ce Sarkin Yaƙi, da kuma wato abokin tattaunawa na a cikin wannan page mai albarka, wato shine in ji sarki ya ce Shehu Ɗan Anti, da sauran masu sauraro duka gaba ɗaya da suke tare da mu a irin wannan lokaci mai albarka, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Oji. Da Alaikum.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, kuma duka dan tattauna wato mas'aloli wanda al'umma za ta samu waraka don ta gane menene ainihin abin da ake buƙata. To falillahi alhamdu, direct to the point dai shine topic da aka sanya mana tsakanin abin da yake littafi a rubuce muke so mu tattauna, akwai irin hakan ko babu, kamar yadda sarki ya gabatar da topic cewa abin da ake kiran shi tarbiyya, ko ake kiran shi wato wusuli, ko ake kiran shi wato haƙiƙa, ni na faɗa ya saba da yanda su Ɗan Anti suke gabatarwa a yanayin yanda suke gudanarwa, cewa komai kowa kowane abu Allah ne, babu wannan a cikin ɗariƙa, babu shi a cikin wato Tijjaniya, babu shi a cikin faila ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Abinda muka sani, tarbiyya gaskiya, wusuli gaskiya, Abin da ake nufi da tarbiyya da wusuli da haƙiƙa shine neman Allah a samu Allah kaman haka. Na farko shine yarda da abin da yake wato muƙaddar ta fuskoki mabambanta, aƙal kaman fuskoki guda biyu. Fuska na farko shine yarda da alkhairi ko akasin haka, cewa duk daga Allah ne. Wannan duka ana son a daidaita zuciyarka, ka yarda Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yake gudanar da al'amura. A cikin gudanar da al'amuran nan nashi kuma ya gudanar da abubuwa na halaliya, ya gudanar da abubuwa kuma na haramiya. Wannan babin kenan duka yana daga cikin wannan fahimtar Allah da gane Allah cikin tarbiyatul azkar da wato usul da haƙiƙa da muka sani cikin littattafai wato na namu na ɗariƙar Tijjaniya da sauran sufayen ma, amma dai musamman muna magana ne akan failar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Abinda ake kiran shi usuli shine Allah ya bayyana cikin wani abu sarki, ko mala'ika, ko kuma wato aljani ma, ko mutum ma, ko dutse, Allah ya bayyana jikin wannan abin. Shine abin da ɗariƙa take karantarwa. Ba kuma wai idan aka ce Allah ya bayyana jikin wannan abin sai wannan abin kuma ya zama Allah. Misali a ce komai Allah, kiyashi Allah, to Allah trillions nawa ne kenan shi Allah sarki? Mun sani Qur'ani ya gaya mana qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. So dole mutumin da ya tarbiyya ya san akwai hadarat, mata wasu halarori aƙal guda huɗu zuwa biyar. Akwai hadara ta Allah, akwai hadara ta Muhammadiyya, akwai hadara kuma ta wato waɗansu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. In ka sake gangarowa ƙasa akwai hadara kuma wato a tafiyar mu kenan na Tijjaniya sarki nake so ka gane.
Na'am.
Akwai hadara ta wato Ahmadiyya, akwai hadara ta Ibrahimiyya.
Na'am.
Abinda nake son abokan sauraro a irin wannan lokacin su gane, idan aka ce hadarar Allah, ana son a nuna maka Allah Allah ne a gurin, ba wanda yake zuwa gurin sai shi Allah. Idan aka ce hadara ta Muhammadiyya, to ana son a nuna maka Annabi Muhammadu ne kadai a gurin. Idan aka zo hadara ta sahabbai misali, ana son a nuna maka matsayin sahabbai ne a gurin. Idan aka zo hadara ta Ahmadiyya, ana son a nuna maka waye Shehu Tijjani. Idan ana son aka zo hadara ta Ibrahimiyya, ana son a nuna ma waye Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To abinda nake so a nan na nuna wa al'umma shine, idan cewa komai Allah ne, bai kamata a samu sauran hadarorin guda huɗu ba, daga hadara ta Muhammadiyya zuwa hadara ta wato Siddiqiyya ɓangaren su Sayyidina Abubakar, zuwa hadara ta Ahmadiyya, zuwa hadara wato ta Ibrahimiyya. Idan komai zai zama cikin Allah ne, ya zama Allah shi wannan abin, ba Allah ne zai bayyana cikin wannan abin ba, komai ya zama shine Allah, to nan hadarorin a matsayin me suke? Hadarar Muhammadiyya ba ilahiyya ba ce. Hadara ta Siddiqiyya wato ita ma har yanzu ba ilahiyya ba ce. Hadara ta Ahmadiyya wato ba ilahiyya ba ce. Hadara ta Ibrahimiyya ita ma ba ilahiyya ba ce. A wannan matakin kenan sarki, wa'annan hadarorin suna nan, duk wanda ya tarbiyatul azkar sai ya san wa'annan hadarorin. Hadarar Allah, Allah, Allah ne. Hadara ta Muhammadiyya wato Annabi Muhammadu shi kadai shine annabi cikin wannan hadara din. A matafiyar da muke misali, ba ina nufin sauran annabawa ba annabawa bane, a'a, ina nufin cewa in an ce Annabi Muhammadu to shi yayi umbrella wa sauran annabawan duka gaba ɗaya, ya musu rumfa. Wato daga nan ne tushen kowane abu a tafiyar mu na wusuli muke nufi daga annabi ne. Wannan kuma ayar Alqur'ani ta tabbatar mana cikin suratu Ali Imran: wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. To wannan abin da nake so mu gane, duk wanda ya yi usuli ya fahimci hadarorin nan guda huɗu tukunna. Sannan da na ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana a jikin wanda ya nemi Allah nake nufi. Wanda ya nemi Allah sai Allah ya bayyana a jikinsa ta fuskoki kaman haka. Kiyaye wa Allah sai ka samu Allah, kamar da hadisi yake cewa ihfazillaha tajidhu amamaka, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Yana cewa ka kiyaye wa Allah sai ka same shi ga ka gashi. Sarki, wannan hadisi ne. In ka kiyaye wa Allah sai ka same shi a gabanka. In ka kiyaye wa Allah sai ka same shi daura da kai, dab da kai, sai ka samu Allah a gurin. Shine ma'anan aya ta Alqur'ani da Allah yake ce mana wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah yana cewa yanda nake kusa da al-insan, wato mutum, wannan an faɗi jinsiya ne, ba ana nufin dukkan wato mutum ba a wajen wato Ibnul Arabi al-Hatimi yana cewa wannan kusancin yana da ɓangarori guda biyu zuwa guda uku. Akwai kusatuwa na Allah Tabaraka wa ta'ala inda kowace halitta tana kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ta nesa da shi, wato ba ta ga kusa da shi. Akwai kusatuwa kuma na matsayi, kana kusa da Allah kuma kana da matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan idan ka ɗauki wancan ihfazillaha tajidhu tujahaka, ihfazillaha tajidhu amamaka, ka kiyaye wa Allah sai ka same shi. To a nan sarki, wanda bai kiyaye wa Allah ba kenan shi zai samu Allah? Wanda bai kiyaye wa Allah ba kenan ba zai samu Allah ba, sai ka kiyaye. To idan ka kiyaye sai ka samu Allah. Ashe akwai waɗanda suke samun Allah, akwai wanda kuma kenan ba su samun Allah. Domin sharaɗin samun Allah sai ka kiyaye sannan kake samun Allah. Wannan kenan. Idan ka sake komawa har yanzu, kamar yadda na ce, matsayi ne, ka kiyaye haramun, ka kiyaye abubuwa waɗanda suke makruhat, ka kiyaye duk abubuwa waɗanda suke an hana, shari'ar musulunci ta hana. To idan ka kiyaye waɗannan abubuwan, to sai ya zama Allah yana tare da kai, sai Allah ya bayyana ko a jikinka. Misali, hadisi ya gaya mana, al-Imam Nawawi ya kawo hadisi cikin nan, ba sai ka je can sama ba, arba'una hadisan, ina ganin kan nomban hadisi na 38 a wani shafin kuma na 39, hadisin da yake cewa man adali waliyan, sai ce faqad azantuhu bil harb, sai ce wala yazalu ko wa ma yazalu. Ruwayoyin sun zo, wancan ruwayar wala yazalu, wannan ruwayar wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya, sai ce bi shay'in ahabba ilayya, sai ce min maftaradtuhu alayhi. Sai sake cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, sai ce bin nawafil hatta uhibba, fa iza ahabbtuhu, sai ce kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha ko yabtishu biha, sai ce wa rijlahu allati yamshi biha aw yamshi alaiha, sai ce wala in sa'alani. Anan hadisin abin da yake cewa bawa ba zai ajiye farilla ya ce zai yi nafila ya same ni ban ji Allah. So dole sai da farilla tukunna. In mutum ya nutsa a farilla, ya kiyaye farilla, ya gama, sai ya koma nafila. To da ya koma nafila kuma, Allah ya ce a nan ya fi ƙarfin a ce za a baka lada.
Sauran minti 10.
Ya fi ƙarfin a ce za a baka lada. Abin da za ka samu shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zan zama wato jinka, wannan jin da kake jin abubuwa da shi. Saboda kar wani ya yi tunanin wani ji ne daban. Saboda akwai kalmomi waɗanda suke da ma'anawiyat, akwai waɗanda suke da hissiyat. So kalmomi waɗanda suke ma'anawiyat da hissiyat, musamman waɗanda suka zo hissiyat amma suna da ma'anawiyat a cikinsu, to sai an nemo sharhinsu ake gane inda suka dusa. To idan har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, Alladhi yubsiru bihi, wannan ganin da yake ganin abu da shi, shi zan zama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce wa sam'ahu alladhi yasma'u bihi, da kuma jinsa, wannan jin dai da in abu ya faɗi ko ana wa'azi ko wani abu dai da akwai murya a cikinsa, to wannan jin zan zama, in ji Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sake cewa wa yadahu, zan zama hannun shi, hannun nan da yake kama abu da shi, yake riƙe abu da shi, zan zama wannan hannun, in ji wannan hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗe shi alaihi salatu wassalam. Sai ya ce wa rijlahu, kuma zan zama kafafuwan shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To tarbiyatul azkar abin da take so ta nuna maka, ka fahimci Allah in ka kiyaye masa zai iya bayyana a jikinka, kamar yadda wannan hadisin ya nuna, zai zama jinka, zai zama hannunka, zai zama ganinka, zai zama ƙafarka. Ba wai ana nufin kenan cewa kai ka zama Allah ba, a'a, Allah ne ya bayyana a jikinka. Mu tarbiyatul azkar da muka sani kenan, wato yadda take cikin ɗariƙa, take cikin faila ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah ne zai bayyana a jikinka. Idan ka koma kuma fuskoki kaman haka, misali na faɗa cewa Allah yana iya bayyana a jikinka in ka kiyaye wa Allah a matsayinka na bawa na Allah. Za mu iya sake komawa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya nemi ya ga Allah, sai Allah ya ce mishi a'a Musa, ba za ka ganni ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa Annabi Musa, ya ce ba za ka ganni ba. Sai Allah ya ce to bari ka kalli dutsen nan da kake zuwa kake ganawa da ni, idan har dutsen ya zauna a inda yake, wani abu bai samu dutsen ba, ka iya ɗaukan abin da yake jikin dutsen, to shikenan za ka iya gani na, in ji nassin Ƙur'ani.
Na'am.
Haka Allah ya ce. Ƙur'ani ya gaya mana walamma ja'a Musa limiqatina, sai ce wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilai qala lan tarani walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Sai ce falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'ika falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka, sai ce wa ana awwalul mu'minin. A nan gurin malamai suka dinga fassara daban-daban mabambanta. Mu ɗauko gaba a gurguje inda yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a wannan ma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilay qala lan tarani walakin anzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu. Sai aka ce yayin da Allah ya bayyana akan dutse, Allah ya bayyana, ka gani, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. To a nan wasu malaman tafsiri suka ce a'a, ba Allah ne da kanshi ya bayyana akan dutsen ba, a'a, falamma tajalla nuru rabbihi, yayin da hasken Ubangiji, to hasken Ubangiji ya bayyana akan dutse, aka ce Annabi Musa ya kalli dutsen, idan dutsen ya zauna a inda yake ba abin da ya samu dutsen, to Annabi Musa zai ga Allah. Haka Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu. To su baye suka ce a'a, ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala haske ne.
Na'am.
Kenan idan an ce Allah ya bayyana akan dutsen, gaskiya Allah ya bayyana akan dutse. Sai ka koma suratul Nur, sai ta gaya maka Allahu nuru samawati wal ardi. Wasu malamai suka ce Allahu nuru ana nufin wato munawwirus samawati wal ardi ne. Allah shine yake sa wa sama haske, yake sa wa ƙasa haske. Su ba suka ce a'a, ai a cikin sunayen Allah akwai annuru. Saboda haka Allahu nuru samawati wal ardi, shi Allah annuru ne, haske ne. To shikenan wancan hasken sai suka ce to wancan kalman ne da Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bayyana a jikin dutsen, shikenan sai dutsen ya zama gari, ya nike, ya kasa ɗaukan hasken Allah ko ya kasa ɗaukan wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala. To abin da nake so in nuna a nan gurin sarki shine bayyanar Ubangiji cikin abubuwan da na faɗa ɗin nan, kamar yanda Alƙur'ani ya faɗa, kamar yanda hadisan da muka kawo suka faɗa.
Kana da minti 3. Na'am.
Ba wai shi ya nuna bayyanan Allah a jikin dutse dutse ya zama Allah ba. Ba shi ya nuna Allah dan ya bayyana ya zama hannun mutum, ko ya zama ƙafa, ko kuma ya zama ido, ko kuma ya zama ji, kenan Allah tabaraka wa ta'ala shi kenan ya zama hannu, hannu Allah, ji Allah, kunne Allah. A jikin mutum akwai alloli guda huɗu kenan sarki.
Na'am.
Misali kaman ido Allah, kunne Allah, hannu Allah, ko kafa Allah, to ciki kuma waye shi? Misali, ciki kuma wane ne shi?
Na'am.
Baki kuma fa?
Allah.
Menene shi?
Allah.
Hanci kuma fa? Haƙwara fa menene shi? Kaga a nan gurin duka Allah abu huɗu ya faɗa, ya ce in ya bayyana a jiki wannan abin, shi Allah ya zama wannan abin. Kamar yadda na faɗa, an faɗi shaksiyan wanda ya kiyaye wa Allah, ya bi Allah, saboda ana son a nuna maka Allah yana jikin wannan dutsen, misali yana iya bayyana, ko kuma a'a yana jikin wannan mutumin da ya nemi yardar Allah, ya sami yardar Allah tabaraka wa ta'ala. To a nan idan muka koma littafin Fadilatu Sheikh, wato shine Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu wa arda, zaka ji abin da Shehu yake gaya mana cikin wato maganan cewa mu san Allah, mu fahimci Allah. Yana cewa hasil uluman arba'an zassalik, ya kai mai shiga wannan hanya ta wusuli ta fahimtar Allah, gane Allah, to sai ka samu waɗansu ilimai guda huɗu. Na farko abin da ya ce awwaluha irfanu rabbi malik, wato shine ka san Allah, ka san Allah, ka gane ko? Ka san Allah. Kaga kenan akwai mai sanin akwai Allah kenan sarki.
Na'am.
Kai ka san Allah, kaga kenan idan an ce ka san Allah, sanin Allah, to kai daban, wanda kuma za ka sanin daban. Kaga abu biyu ne kenan a gurin. Saboda haka awwaluha irfanu rabbi malik, dole sai an koma wancan magana da muka yi, Allah ne yake bayyana a jikin wanda ya keɓance kansa, ya kiyaye wa Allah, sannan ya samu fahimtar Allah, kamar yadda na kawo hadarorin can a tarbiyatul azkar kenan, wa'ancan hadarorin ilahiyya, muhammadiyya, siddiqiyya, Ahmadiyya, Ibrahimiyya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, mun gode sosai Malam Aminu.
To masha Allah.
Minti 20 ya kai. To alhamdulillah.
Masha Allah.
Za mu Malam ya ci lokacinsa, minti 20 ya dai. To Shehu Dan Anti shi ma zai fara nasa, shi ma yana da minti 20 daidai da shi ma zai. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Malam Sarki Zaki, ina miƙa gaisuwa na wannan lokaci zuwa gare ka da fatan kana lafiya da iyalanka.
Masha Allah, masha Allah.
Sannan kuma ina miƙa saƙon gaisuwa shi ma zuwa ga shi shehi. Ni ne baƙo ko shi ne baƙo ko kuma dukan mu baƙi ne, ba zan na gasa ya zan ci. To a taƙaice dai abokin magana na yawa, to dukan mu ba baƙi.
Ai duka ba baƙi.
To abokin tattaunawa na Shehu Aminu wanda ya gama yanzu nan, ina masa barka da zuwa kuma ina masa fata alkhairi.
Eh, duka ba baƙi.
Masha Allah.
Masha Allah. Na amsa.
Wato na ji yayi maganganu da yawa. Na ji yayi maganganu da yawa. Yanzu dan Allah a cikin wannan maganan ne akwai abin da ya fitar da mutum cikin musulunci? To ba damuwa. Abin da ya yi magana akai shine ya yi magana akan yanda ake yin tarbiyatul azkar. Abin ya bani mamaki. Ashe ma ya ma yarda da haƙiƙa za a iya yin tarbiyatul azkari. Amma kuma wai yake musun kaɗaitan Ubangiji. Har yake misali cewa qul huwallahu ahadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Sannan kuma Allah zai zama kunnen mutum. To mu ba wannan muke magana ba. Allah ya kasance babu waninsa ne, ba wai Allah zai zamo kai ba. Babu wani Allah ne kwata-kwata.
Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kana Allahu wa lam yaku shay'an ghairuhu. Allah ya kasance babu wani abu waninsa. Babu wani abu daban wanda za a ce wannan wani abu ne daban. Sai a hadisin sai yake cewa wa huwa al'ana alama alaihi ka'ana. A yanzu haka akan yanda yake tuntunin nan haka yake yanzu. A ku ya haƙuri yan.
To, jama'a ku ya haƙuri, mun tsaya da lokacinsa saboda network. Mun tsaya da lokacinsa. Za mu ƙara masa minti 1.
Ɗariƙa zan ɗan shiga saboda akwai waɗanda suke sun ɗauki lalata.
To, ‘yan TikTok na san kuna ji na, kuna jin mu da kyau ko? Ku ya haƙuri, ku ‘yan TikTok ku ya haƙuri ba ku gani gashi nan kun cika nan ba ku gani. Amma most important, da yake kuna ji, I think it's okay.
Hello, Malam Sarki.
Na, Shehu Dan Anti.
Hello.
Shehu Dan Anti. Shehu Dan Anti. Mun tsaye da lokacin, kaka damu. Kaka damu, za mu maka adalci sosai. Malam Aminu ya fi so a maka adalci ma.
Sosai kuwa. Sosai kuwa sarki. Ai kai adali ne sarki.
Ai daɗin da na ji irin zancen da muka yi ta kasa kamun to kan da kai wallahi na ji daɗi haka ban a kana so adalci sosai Malam Aminu. Jama'a ku yi haƙuri.
Hello?
Mun tsaya da lokacin ɗanti. Ok, jama'a masu sauraron mu akan wannan shafi muna tare da Sheikh Dan Anti da kuma Malam Aminu under 17. Eh. Ok, eh. To, jiga bijiga. Anti wani nata. Jama'a ku yi haƙuri, yana da network problem.
Kana ji na?
Aha, yanzu muna jin ka, yanzu mun move, mun okay, lokacin ka ya fara ke da bismillah. Salamu
A yanzu ɗazu ɗin nan ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To bismillah Sheikh Anti.
Wa alaikum salam.
Muna tare da kai, muna jinka.
Wa alaikum salam.
Muna jinka.
Na ce gabatar wanda na yi ba a ji ba kenan?
Eh, a maimaita daga kan hadisin nan wa kana Allah.
Na ce ba?
Eh.
Eh. Sarki a koma daga hadisin nan, hadisin da ya fara.
Hello?
Insha Allah.
Wa ma kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu din.
To.
Ba a ji gurin ba.
Salamu alaikum. Kin biya ba ku ji ba. Me ya ku ji?
Wa alaikum salam.
Kana jin mu? Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Oh.
Wa alaikum salam.
To, yanzu to.
Kana ji na?
Yanzu muna jin ka. Islam Tuluba.
Hello?
Ɗan muna, Shehu ɗan muna jin ka.
Yana maimaita magana ne fa nake jin kama.
Ni ina maimaita magana.
Yana maimaita magana.
Networking ka ne.
Abin dai, abin network din ne ko me?
Eh, networking ka ne, networking ka ne.
Hello?
Ya, muna jin ka, muna tare da kai.
Gaskiya in ina cikin magana sai ya dawo da maganan da na wuce.
Eh, to shi ne sa earpiece ka ko ka cire earpiece ka za ka same shi normal.
Kashe wani abun mana, maganan da na yi.
Ba abin da muka kunna nan.
Haka yake yi ba. A'a, da muka fara ai ba haka yake yi ba.
Kai da almajiran ka ke wurin, ni da kai ke, kai da almajiran ka ke wurin. Malami kuma gidan shi yake, ci shi yake. Ni kuwa na zo da gidana ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Menene?
Wurinka ne, wurinka ne.
Salam.
Wurinka ne, matsalar wurinka ne. Kai, wani sharri ke da kai kuma jama'a na wani sharri malami duwa wani da ya sauke data. Ko kun ga sauke data. Wani sharri. Kai, wani sharri. Wa ga ku ga sauke data? Kai, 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 kaku ya ka. Jama'a ku yi haƙuri, mun tsaya da lokacin shi. In yazo zai fara. Inda ya tsaya zai fara, insha Allah. To, Shaɗan tuwa yana da hujjoji sosai, shi sa ku samu haƙuri. Ku yi haƙuri. Zai shigo yanzu. In bai shigo ba, zai shigo. Eh, zai shigo. To, jama'a za mu je mu yi talla mu zo kenan, saboda tunda muna jiran shi Sheɗa Anti kamin ya shigo, kuma mu je mu yi talla mu zo. To, kaman gashi ya shigo. Jama'a ku yi haƙuri, ya shigo amma yana da matsalar network. Ku yi haƙuri. Malam Zaradin, duk wanda zai wa Shaida Anti ya suna shiga sharrin nan za mu block shi ne. Allah taimaki Malam Ali, Malam Ali nawa. Malam Ali nawa na Sokoto, Allah ya kiyaye mini kai. Malam Ali nawa na Malam Musa Sadu Sunna. Muranga ya wuce, na san ban da mura kuma. Ko an wulga mini ne. Eh, jama'a. Na san murana ya wuce, gashi da kuma. Yawa ku ya kuri.
Jama'a, ai Allah. To, ga malamin da ya gyara zama. To, jama'a, ga kuma mu je talla, mu je mu yi talla mu dawo, wala Allah networking shaidan tiya.
Mai Hajjajin Sulma gaishe, mai kyan ado diyan mulki, ala ƙara girman ki, mata kike ga sarki zaki.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Shahararren kamfanin nan mai suna Zakiyan Zaki Beauty Collections ke kawo muku shahararrun kayayyaki.
To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Shehu ɗan Antiyawe. To, jama'a, lokaci na wucewa. Akwai wani bawan Allah da ya kira ni a garin Kaduna. Gaskiya wai yana neman taimako a yi masa talla, bi ma'ana aikin mota yake yi. Za mu masa fi sabilillahi wurin cinsa, shi ma ya samu albarkan bibiyan shafin nan da yake shi ma mu yi masa tsakani da Allah. Mai gyaran mota ne, kuma insha Allah in ka kawo motan ka wurin za ka ji daɗin motan sosai. Ah, to, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, Shehu ɗan Anti. Shehu Eh, muna jin ka.
Kana ji na?
An ja lokaci yanzu da abin da
Alhamdulillah.
Muna so da lokaci ka fara. Fara.
To ba damuwa, na gode. So ina neman afuwa, wallahi yanayin network din ne ko mu dai mun san menene ba, amma dai ina ganin kamar an dan samu kan abun. To dama ina bayani ne akan maganar Allah. Ina bayani akan maganar Allah, shi yana haska mun cewa akwai Allah ne, akwai wani Allah. Ni kuma ina nuna masa. Hello? Hello?
Muna jin ka. Okay, shi malami ne. Okay, muje.
Oh to.
Eh, muje.
A ni na ji kaman shiru ne haka. So kana ji na?
Shiru mu ji ka.
Allah ya kasance. Ai Allah ya kasance cewa kana, nace akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kana Allahu wa lam yaku shay'an ghayruhu. Allah ya kasance ba wani abu waninsa. Babu wani abu waninsa. Wa huwa al'ana alama alaihi kana. Wannan ne shine sai na karkato zuwa wurin wato mabiya Ibn Taymiyyah, shi malamin su a wurin sai ya datse hadisin yace ya yarda da na farko.
To. Ah, to. Network. Ah. Ibn Taymiyyah kuma. Jama'a ku ya ku gaskiya shaidan yana da network problem. Ku ya kuri. Yana da network problem. Ku ya kuri. Wato da aka ce Sheikh Ibn Taymiyyah, na ga ƴan izala ku fara rubuta subhanallah subhanallah. Kai. Hujja yake kawowa kuma zai karanto, shi yasa ku samu haƙuri. Me na subhanallah? Eh? Ku samu haƙuri. Hujja ne, ai komi hujja ne. Malamin da zo karanto nan ga, ai malamin bai kai karatu, bai yi magana da ka ba. Ya kawo hujja ne, ya karanto mana hujja ne. Yasa in Shehu Danti ya ce Sheikh Ibn Taymiyyah zai karanto, me wani batu subhanallah subhanallah. Ku samu bai tabo ku ba. Ya ce Sheikh Ibn Taymiyyah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, yanzu za mu fara kuma, bismillah.
Shine nake cewa Allah subhanahu wataala yana cewa ya kasance babu waninsa, sai ya ce har a yanzu kuma yana nan kamar yadda ya kasance a da. Sai su suka ce a'a, na ƙarshe ɗin nan ba a yarda da shi ba. To ko ba a yarda da shi ba, ya kasance babu waninsa, to ya nuna cewa duk abin da ya samu to da shi Allah aka yi abin, da shi Allah aka yi wannan abin. Wannan majazi kenan. Majazi muna nufin duk abin da yana nuna zahiri, misali kaman gangan jiki majazi ne, kaman a ce ƙasa majazi ne, ruwa majazi ne, duk dai abin da za a iya ganinsa ko a taɓa shi, suna muƙaddara a nan in muka ce majazi shi muke nufi. So majazi ne, majazin komai to daga Allah ne, kuma da Allah aka yi abin, ba wai da wani Allah ba, saboda tun farko babu wani Allah. Sai Allah ya zo ya halittu, ya yi halitta, halitta ƙwaya ɗaya. Halittan wasu sun ce alƙalami ne, saboda hadisi ya zo akan cewa alƙalami ne. Wasu sun ce haske ne, saboda hadisi ya zo akan cewa haske ne. To amma ka haɗa duka, ɗaya bai hana ɗaya zamowa ba. In ka ce alƙalami ne shi ne, in ka ce haske ne shi ne. Alƙalami rubutu yake yi, kuma rubutu haska abu yake.
Gaskiya inda abin zai ci gaba da haka, za mu so mu roki Malam Aminu ya haƙuri mu ɗaga ta zuwa wani lokaci. Saboda networkin Shehu Danti bai permit shi. Gaskiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. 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 Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To bismillah.
Na'am. Wannan yana nuna cewa daga wannan ne, daga wato daga Allah ne, kuma da Allah ne aka yi komai da komai. In kana buƙatar majazi. Haƙiƙi kuma dama abu biyu ne ya haɗu ya halitta. Wato da gangan jikinsa majazi kenan, sannan da ransa haƙiƙi kenan. To haƙiƙinsa shine kuma ma asalinsa kenan. Wato ya mafi majazin, saboda daga an rasa shi to shi kenan ba mutum. Wannan abun shine rai. To wannan ran ga yanda aka same ta. Allah subhanahu wataala yake cewa fa iza sawaituhu wa nafahtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Idan na daidaita wannan halittan, na hura masa daga raina, inji Allah, dan ruhi rai ne. Yawa, me yasa sai Allah ya ce to fa nafatu fihi min ruhi fa idza tawaitu wa nafatu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, ku faɗi ku yi masa sujjada. Idan Allah ya hura ma Adamu daga ransa, haka ne, to kaga ran Adamu daga ran Allah kenan. Ran Adamu daga ran Allah ne, shi yasa rai ya ɗauki dukkan sifan Allah. Misali, kaɗaita, shi kaɗai ne ran. Sannan misali, bai ci, bai sha, bai rai, zaka ga baya mutuwa. Tun kafin kai akwai rai, bayan ka akwai rai, misali. Saboda ran wannan ran da Allah subhanahu wata'ala ya sako shi zuwa ga Adamu, to kuma shi ne ran ya gangaro zuwa gare mu a sunan nafsu. Ruhi ne idan ta aka ƙasƙantar da ita zuwa ƙasa sai ta koma nafsu.
An kai ta wata mataki da sai ta yi ƙoƙari a ga wane ne wanda zai yi ƙoƙari zuwa dawowa ya riski asalinsa, amma ba wai ya fitar da shi daga Allah ba. A'a, ba a taɓa ɓare wani abu daga cikin Allah ba, komai a cikin Allah yake. Ba a taɓa ɓare wani abu daga Allah ba, komai a cikin Allah yake. Allah ne farko, wal awwalu wal akhir wal zahir wal batinu. Allah ne farko, Allah ne ƙarshe, Allah ne sama, Allah ne ƙasa. In baka gane baka ce to Allah ne farkon sama, Allah ne farkon ƙarshen ƙasa sama, Allah ne farkon ƙasa, Allah ne ƙarshen ƙasa, tunda ya ce farko mutlaƙan ne, ba wai farkon wani abu ba kawai. Allah ne farko, Allah ne, Allah ne. Sifa gangan jiki kuma a bayanansa ya sake yi wa Allah gangan jiki, bayan kuma sifofin nan shine zatin Allah, ba wai wani shi ba ne, ba wai sifa daban ba ne, zatin Allah daban. A'a, gane sifa a cikin zati ko tara sifa ya zama zati ko kuma fitar da sifa a cikin zati, shi ake kira ilimin ma'arifa, ilimin haƙiƙa, ilimin baɗini. Ba wai a'a yanda shi ya faɗa za a yi tarbiyatu wai mahalara in Annabi Muhammadu ne kadai zai kai wurin. Kaji fa ya ɗauka wata, wato ina nufin cewa duk wanda ba Annabi Muhammadu ba wato bai kai halara Muhammadiyya ba. Bayan kuma a'a, zuwan kaga idan ka kama wanda ke kusa da kai zai kai ka zuwa na sama da shi, daga nan tafiyan ku ya ƙare. Ga kwatankwacin tafiyan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Jibrilu, aka kai inda Jibrilu ba zai iya wucewa ba, ya ce ba zan wuce nan ba. To haka ne irin wannan tafiyan ne za a kai ka wurin manzan Allah. In aka kai ka wurin manzan Allah, manzan Allah kuma zai shafa ka a Allah ko kuma ya tura ka a Allah. Kowa ya san haka ne. So saboda haka Allah ba wani manzan Allah ba ne, manzan Allah ba wani Allah ba ne, manzan wato mu ɗin nan ba wani Allah ba ne, Allah ba wani mu ba ne. Duk inda muke akwai Allah tare da mu. Wannan abun shine ranmu da ke jikinmu, saboda ran din daga ran Allah ne aka sa ran Adamu, daga ran Adamu shine yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida, ya ku mutane ku kiyaye ubangijin da ya halicce ku daga rai ƙwaya, daga rai ƙwaya. Kaga na ce ruhu rai, na ce nafsu rai, to me yasa ga kuma an bambanta? Ruhi tana tsarkakakkiya ne, ba wani dattin da ya shafe ta, zuwa ga Adamu kenan. Daga Allah zuwa ga Adamu sunanta ruhi, ko daga Allah zuwa gare ka sunansa ruhi, daga kanka zuwa waninka sunan shi nafsu. Ka ɗauka haka ne. So da haka shi ko da ya yi wusuli, ba wai ko ya yi wusuli wata ko wata wusuli da ake kiranta wai wusulin nuri, ka zo ba ka zo ba, irin mutum ya zo gari ne amma bai zo ba, to bai ce komai akan dangantakan tarbiyatul azkar da ilimin haƙiƙa ko kuma ilimin ma'arifa, bai yi magana akan rukunanta. Shin menene? Naji ya kalma ɗaya ne a cikin abin da ya shafe ta, kaman suluki. Naji ya ce suluk. To maganar suluki babu gabanta ne, ina jazaba, ina fana'i, ina sannan baƙa'i, duk da cewa ita ba za ta kammalu ba sai in an tajalli. Sannan na ji kana cewa wai a'a Allah ne zai bayyana a abin, abin ya narke kaza da kaza da kaza da kaza. Ayya, ai Allah ba wani masanin Allah na gaske ya shi a ganinsa bai san akwai wani Allah ba. Shehu Ibrahim yana cewa
Wala Aminu ba ka
Hello?
Bismillah.
Hello?
Na
Shehu Ibrahim yana cewa wa tsauran lada baitul ilahi. Wani lokaci wato ina son ya gane fa yanda aka Shehu Ibrahim yake kenan, ba wai a su inda suke ma Shehu Ibrahim makani su ijiye shi su ce Shehu Ibrahim malami ne, a wali ne kawai, in an yi maka to ba masanin Allah ba ne, a masanin Allah ne, a to Shehu Ibrahim ba hasken Allah ba ne, sai su ce hasken Allah ne. Suna son su yi ba Shehu makani, in aka buɗe sai su ƙara, in aka buɗe sai su ƙara. To ga yanda Shehu ya kasa kansa, ya ce wa tsauran lada baitul ilahi, wani lokaci zaka ganni a ɗakin Allah. Shehu Ibrahim ya zama bawa, ya je gashi nan kuma ya zo wurin Allah yana zaga ɗaki, amma kowa ya sani cewa asalin ɗakin da ake nufi zuciya ne. Duk masanin Allah ya san asalin ɗakin da ake nufi. A wannan maganar da nake yi, in akwai masana Allah sun kai miliyan a cikin wannan wayan, wallahi duk sun yarda da shi, ko da Shehu Aminu bai yarda da shi ba. Yawa Saboda haka sai ya ce wa ɗaurar da baitul ilahi wa taratan, ya ce wani lokaci ladal Mustafa Mahmudu, cewa ya a masoyi, ina wurin zaɓaɓɓen abin yabo, wal qalbu multarim, zuciya tana cike da fushi, irin an zo ana juyayi an rasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane ko? A tafiya kenan fa. Ehem. Sai ce wa ɗauran wani lokaci da hurul jinni tare da matan sai ce a ina kutsawa tare da mutane wal qudim, alhali duka kaf an rasa ganin komai sai Allah. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Saboda haka ku daina yi wa Shehu Ibrahim makani magana akan Allah, babu wani Allah ne, ba wai kawai a wai Allah zai zama kai ko kawai ba wannan ba ne. In ka ji mun gaya maka haka to karatun tsakiya ne, akwai na ƙarshe. Dama abun hawa uku ne, akwai tauhidi na maqamul islami, akwai na maqamul imani, akwai na maqamul isani. Kuma wannan duka Shehu Ibrahim da ke karanta shugaban Shehu Ibrahim ne da cewa an kasa ne kuma tun da Allah ne wannan kashakan. Akwai ayoyi da ke ishara ga haka, ga hadisai da suka yi magana akan nan, ga maganganun da haka, babu wani Allah.
Kana da minti 4.
Saboda haka idan yana son yayi mana magana, to in yana son yayi mana magana na fili, ya fito fili yayi mana magana akan wai ya kasa halarori sun yanda na yi magana akan halara, wai mahalar man Allah sai manzan Allah ne kawai zai kai a manzan Allah ne yake zaune, wato baka haura Allah ba kenan, bai zama manzil kaza da kaza kaza da kaza, bayan ainihin rahmatu rabbani ya ce wal yaqutati mutahaqqiqatil aidati fi markazil fuhumi wal ma'ani ɗin nan ala haqqi haqqin lati tajalla min urushi a qaiq ainul ma'arifi, bai zamo minka ilaika ba kenan duka. Eh, a nan yake tsaye. Wannan min sani ne wa manzan Allah yawa sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya san manzan Allah da kyau to ya san babban Allah ne wanda ya dukkan ikon Allah, ko kuma ka ce babban ikon Allah ne wanda yake ɗauke da dukkan wani darajan Allah ko wani abu na Allah. Ko da dai in na ce daraja wasu za su ga kamar ina nufin cewa a'a a kira shi shine Allah. A sifa ba ta ɗaukan zati, zati ne ake narka sifa a cikinta. Mutum zai komai Allah ne, amma kai ba za ka fito ka ce kai ne Allah ba, saboda ka kansilin komai, ka tabbatar da kanka, alhali kuma daga abin da ba kai ba akwai abin da ya fi ka. To wannan abin da ake nufi shine komai Allah ne a zati da sifa da suna, wato halalatul abin nan. Sannan za a zo maganan jazaba, zai yi mana bayani idan ya zo, tun da lokaci na ya ƙare, ya yi mana bayani me ake nufi da jazaba, kuma ya ake yi in an yi ta, menene da menene in aka yi jazaba kai nufi me jazaba, menene da menene in an yi shi an yi jazaba, me fana'i da me da me da kuma in aka yi shine fana'i a maganar gaba. Kuma ni dai bai fitar min da inda na kafirta ba. A qul huwallahu ahad yake magana, kadaita sifa ce, ni ma ni kadai ne, kai ma kai kadai ne. In ka ce a to ai da ni da kai mun zama biyu, sai mu ce to dukkan mu biyun dukkan mu ɗaya ne, saboda dukkan mu maniyi ne. In ka ce a to ai maniyin suna da yawa, sai ce to dukkan mu ƙasa ne. Duk abin da kake gani in ka haɗe, in ka rabe a haɗa bayanta za ta haɗu. Yawa, saboda haka babu wani Allah, tafiya ne ga wanda ya koma ga Allah bai shakkan wannan. Amma in kaga mutum na musu, yana kan hanya ne, bai riga kai ya sadu da Allah ba. Wannan da nake son faɗa a matakin farkon nan. Fatan dai ba so ba son ɗauki abin topic topic sai kuma lokaci ya bar ni akan matakin farko. Ba haka ba, akwai raddin na kasa shi kamar hawa uku ne, to sai dai da bai samu ba yanzu dai za a bashi dama ya sake yin magana. Sannan ina roƙon shi da yayi magana tun da ya kira maganan tarbiyatul askar, to ya gazgata ilimin haƙiƙa kenan. Tun da ya gazgata ilimin haƙiƙa, to ya bani labari akan menene jazaba, menene fana'i. Salamu alaikum.
A kana sauran ka minti 2, baka kare ba.
Oh, to ina da minti. To na yi magana, to kuma minti 2 ba zai ishe ni yin wasu maganganu ba. Na yi kaman ka ce minti 4 ɗazu, kuma sai na kwatanta na gana ya abin.
Eh, ɗazu ne. Eh.
Yawa, to in kuma akwai magana da zan roƙe shi har yanzu na gaba shine dan Allah ya daina saurin kafurta, fitar da kalman kafirci ka gaya wa musulmi. In wannan maganan gaskiya shi ma da ba musulmi. Dalili, ai duk a wurin duk ɗan ɗariƙa a wurin ɗan izala kafiri ne. In dai su sun yi gaskiya, to shikenan, kai ai ɗin ma ba musulmi ba ne. Idan kuma su ba gaskiya suka faɗa ba, to ai ya naka ne zamo gaskiya? To da haka dan Allah a daina maganan haka. Dukkan mu addinin mu ɗaya ne. Ni na yadda da Allah ɗaya ne, na yadda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. So na yadda da Shehu Tijjani waliyi ne kuma shugaban ɗariƙu ne. Na yadda da Shehu Ibrahim Gausi ne kuma jagora ne a dukkan ɓangarori uku ɗin. To me ya kafurta ni?
To, alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah, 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 lokacin Shehu ɗan Anti ya kai. To, amma Shehu ɗan Anti, ina gani a cikin maganganunka, in dai na fahimta abin da ni na fahimta shine Malam Aminu har yanzu bai gwada muku inda kuka kafurta ba. Mun kare.
Eh, ni ban gani ba.
A farko kenan. Za mu shiga 10 10 minutes. Eh, ina zuwa. Mun kare 22 isa zai magana kenan. Wato Shehu Anti, a maganganunsa, abin da ni na fahimta har yanzu Malam Aminu bai gaya musu inda suka kafurta ba. Na farko kenan. Sa'annan na biyu, a cikin karatun Shehu Anti, in dai na fahimci wani abu, ban sani ba dai Malam Aminu, ban sani ko kai ka fahimce shi da kyau. Amma ni dai na fahimci wasu abu ɗaya ne da yake faɗa cewa in dai har baka nuna musu cewa wai kai ka ce Allah akwai wani Allah, amma shi ya gaskata kul huwallahu ahad, bi ma'ana kul huwallahu bi ma'ana yana referring, yana bi ma'ana kaman ya kuma kaman yana fassarar mu ne ko shaidanti cewa kul huwallahu ahad bi ma'ana ai mani ɗaya ne ko ba ka mutum ɗaya ne. Shi yasa kul huwallahu nan yana refer to mu ne ko dai a'a yana refer to Allah ne. Shaidanti, ya kamata in ka dawo ka
To shikenan ta.
Eh, ka muna specific wannan.
Oh, to shikenan.
Lokacin ka ya wuce. Ina son ka dawo ka muna wannan saboda maganar da kai a nan yana da nauyi sosai, kuma Malam Aminu bai iya ci maka albasa a baki ya murka mu nuna ga abin da kake nufi, fashe kai da kanka ka fahimtar da mu abin da kake nufi ga haka. Wannan kulwar lawun nan yana batun Allah ne ko yana batun mu ne? Mu ne kulwar lawu ahad, ba mu sani ba. To a yanzu Malam Aminu yana da minti 10. Malam Aminu, wai ka ce musu kafirai, kuma har yanzu baka nuna musu da suka kafirta ba. Shi sa bismillah shayi.
To masha Allah sarki, wancan topic din ma fa ba a gama shi ba.
A ba dai na bi wannan topic ɗin nan ba.
Eh, ai wancan topic ne guda biyu. Ka san kamar yadda shi ɗan uwa abokin tattauna yanzu ya sauka.
Lokacinka, na tsaya da lokacinka. Topic ne guda biyu, na kowa Allah ne da kuma halatta haramun da halatta halali. Wannan ba mu je kansa ba.
Yawwa.
Kan wannan topic ne shi muke kana da Eh.
Yawwa. Yawwa. Yawwa, to abin da nake so, ai topic guda biyu ne.
Eh.
A topic wanda za mu shiga na biyu shine na kafirta su. A shi wannan topic ɗin da aka bayar wanda muke magana a kai, akan maganan tarbiyya da wusuli da haƙiƙa muke magana, sarki.
Okay.
Ka fahimci yadda abin yake?
Yanzu na fahimci haka.
Ba a je wancan topic ɗin na maganan cewa na ce su kafirai ne, ai ba a ce shi ba tukunna. Shi yana topic na biyu ne.
Okay.
A taƙaice, a gurguje, duk maganganun da na yi a baya, ɗan anti ya gaskata na akan maganan ne. Sai dai kawai ka gane ya hautsina abin ne. Kamar yadda a kawo gero, a kawo dawa, akwai a kawo wake, a kawo masara, a kawo, sai a hautsina, ai mix. To haka yayi abin. Na farko abin da ya ce, kamar hadisin da ya kawo, wa kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu wa huwa al'ana ala ma kana alayhi. Ka gane ko? Kana Allahu, kana ji ko? Allah ya kasance lokacin ba komai. Ina son ɗan anti ya fahimci hadisin nan inda hadisin ya nufa tukunna. Ka san karanta hadisi daban, sanin ma'anan hadisi daban. Allah ya kasance a lokacin Allah bai yi halitta ba ake magana.
Walam yakun shay'un qablahu, ba komai a lokacin da Allah yake nan. Shine a cikin Suratul Hadid Allah ya gaya mana huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwal awwalu, malamai suka ce laysa li awwaliyatihi ibtida'u. Farkon Allah Tabaraka wa ta'ala to babu wani abu kuma. Allah yana nan a lokacin da bai yi komai ba, bai yi kowa ba. Ina son ya gane wannan hadisin a matakin farko. A mataki na biyu da ya zo maganan cewa daga shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo inda Allah yake tuhumar Iblis, ya Iblis ma mala'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alin. Ko yayi maganan Iblis cewa ya halice shi, inda Allah yake cewa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada al mala'ikatu
A ba Iblis ba ne, ba Iblis ba.
A
Ba Iblis ba.
Ya kuka shigo cikin magana.
A'a.
Bismillah.
Allah tabaraka wa Allah tabaraka wa a'a.
Oh, afuwa, Afuwan, afuwan.
Ba kuskure ba ne. Ai guraren da irin wayannan suka zuwa cikin Alkur'ani ya zo kusan guri 70 da wani abu ne. Gurare da yawa inda ya zo maganan Iblis, Iblis ya zo a cikin Bakara, ya zo cikin Suratul A'raf, ya zo cikin Suratul Anfal, ya zo gurare da yawa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maganan cewa ya tuhumi Iblis cikin Suratul A'raf, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta minal ali. Allah yana tuhuman Iblis ne, me yasa abin da na halicce shi daga ruhina, daga ruhina, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To cewa daga ruhin Allah shikenan sai ya nuna kuma shi Annabi Adam din ya zama Allah kenan. Wannan fahimta gurguwar fahimta ce. Domin idan ka ɗauki tsakanin miji da mata, abin da yake faruwa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana shirya ɗa daga abu guda biyu. In mutum ne daga namiji da kuma mace, in dabba ce daga namiji da kuma mace, in tsuntsuwa ne daga namiji daga mace. To shikenan wannan ɗan in mutum ne aka samar da shi daga waɗannan mutanen guda biyu, da aka samar da shi daga uba, aka samar da shi daga uwa, shi wannan ɗan kuma sai ya zama uba, sai ya zama ɗa. Tunda an riga an samar da shi daga jikin wato babansa, an samar da wato ita, amin, an samar da shi daga jikin mahaifiya mace kenan. Shikenan sai ya haɗa, sai ya zama ruwa biyu, sai ya zama namiji, sai ya zama mace. Sarki.
Na'am.
Ai ba zai yiwu dan an ce an samar da ruhin Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga ruhin Allah kuma sai ya nuna Annabi Adam ya zama Allah ba. In dai haka zai zama Allah, to shikenan ɗan da aka samar da shi daga jikin mahaifinsa, da aka samar da shi daga jikin mahaifiyarsa, ya kamata ya zo da two face ne. Ya kamata ya zo rabinsa namiji, ya kamata ya zo rabinsa mace. Tunda guda biyu ne suka haɗu suka ba da shi. Allah yana cewa a fara'aitum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Allah ya sake ce mana har yanzu yana cewa alam nakhluqukum min ma'in mahin. Sai Allah ya ce faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqaddarna, sai ce fa ni'mal qadirun. Allah subhanahu wata'ala ya ce daga ruwa guda biyu ya samar da wato duk wanda ya samar a irin wannan jinsi na mutuntaka sai an yi auratayya tukunna, ruwan maniyin namiji da ruwan maniyin mace Allah yake haɗawa, kamar yadda ya gaya mana cikin wata aya cikin Suratul Nisa, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin. Wato a taƙaice a nan a gurguje sarki, abin da nake son dan anti ya gane cewa dan Allah ya ce ya samar da ruhin Annabi Adam daga ruhinsa, ba shi yake nufin Annabi Adam ya zama Allah ba. Idan Annabi Adam ya zama Allah ta wannan gefen, to lallai ta wannan fuskan ya kamata idan uba ya kwanta da matarsa, to ɗan da za su haifa ya kamata ko ƴar da za su haifa ta zo da fuskoki guda biyu, ta zama mace ta zama kuma namiji a wannan fuska kenan. Tunda daga jikin waɗannan guda biyu aka samar da, in namiji ne haka in ma mace ne, daga jikinsu aka samar da shi. Saboda haka ba ruwan namiji kawai ake yin mace, ruwan maniyin namiji kawai ake yin ɗa da shi ko ake yin mace da shi ba, da ruwa guda biyu ne ake yi. Wannan kenan. Sannan abin da nake so shi ɗan anti ya gane, duk maganar da na faɗa ya gasgata abin da na faɗa ne.
Na cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da halitta, ya samar da halitta. Kenan a nan akwai abu biyu, akwai Allah, akwai halitta. To ya kuma maganan cewa komai ya zama Allah ya fito? Shi da bakinsa ya ce Allah ne ya samar da alƙalami, kenan akwai alƙalami. Allah ne ya samar da haske, kenan akwai haske. Kenan a nan akwai abu, akwai haske, akwai alƙalami, akwai Allah. To me yasa kuma za a batar da alƙalamin, za a batar da hasken, gashi kuma ya tabbatar da cewa Allah ya samar da haske daga gare shi? Wannan hadisin da yanzu muka yi magana yanzu, Allah ya samar da ruhin Annabi Adamu daga ruhinsa, ashe akwai Adamu akwai ruhin kenan. Akwai wa'annan abubuwa. To kenan a nan gurin ya kamata mu kalla duk abubuwan da na yi magana a kai. Wato ya rusa abin ne a zahirance a lafazi, amma duk wanda yake bibiya ya san abin da muka yi magana a kai muke tattaunawa, yana gaskata ni bisa abin da nake magana cewa akwai Allah akwai halitta. Ba ya zama ba komai sai Allah ba ne. Kuma da bakinsa ya faɗa ya tabbatar yanzu, ya ce Allah ya samar da annabi a cikin hadarorin da na yi magana. Ina son ya gane hadarorin da na yi magana. Ba ina nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan shi babu wani wanda ba zai iso wajen annabi ba ne. A'a, ina son ya gane in an ce hadara ta Allah, Allah ne kawai Allah a gurin. In an ce hadara ta annabi, annabi annabi sallallahu alaihi wasallam. In an ce hadara ta siddiqi kamar su sayyidina Abubakar, wato wannan an dawo su sayyidina Abubakar ne. In an dawo hadara ta Ahmadiyya, hadarar Shehu Tijjani radiyallahu anhum, to ina son ya gane cewa me yasa waɗannan hadarorin suka fito. Idan cewa komai ya zama Allah, bai kamata a samu hadarar Muhammadiyya ba, bai kamata a samu hadara ta Siddiqiyya ba, bai kamata a samu hadara wato ta Ahmadiyya ba, bai kamata a samu hadara ta Ibrahimiyya ba. Ya kamata a tsaya kowace halara ya zama kawai ba a maganan wani, ba a maganan wasu, sai Allah kawai. Saboda haka idan aka ce ana maganan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya yi halitta, yanzu misali a cikin suratul Alaq, Allah ya ce mana ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, sai ce khalaqal insana, Allah ya yi halitta. To da Allah ya halitta kuma shi Allah kuma sai halittan kuma sai ta zama Allah da halittan da Allah ya yi. So dole a koma wancan maganar da muka yi, Allah ne yake bayyana a jikin wani bawan Allah salihi in ya kiyaye wa Allah, kamar hadisan da na kawo a baya. Ihfazillaha tajidhu tujahaka, ihfazillaha tajidhu amamaka. Kamar yadda ya magana yake cewa ai na ce na yarda akwai hakika, ai duk topic din da na yi a baya ban ce babu hakika ba, amma abin da muke magana hakika irin tasu ita ce babu. Kuma a yanzu a maganganun duka da ya yi gaba ɗaya bai kawo guri guda ɗaya a cikin littafin ɗariƙa da ya ce zai kawo gurin inda aka ce a cikin littafin nan gashi inda aka faɗa yanda aƙidarsa take cewa komai Allah ne, a cikin wani littafi guda ɗaya a Tijjaniya ko kuma a failar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya kawo mana cewa ga wani littafi inda aka ce komai kowa ya zama Allah, ba irin bayanin da na yi a baya ba. Ai akan topic ɗin da ake magana kenan sarki ko? Ni na kore cewa komai Allah ba daidai ba ne. Amma Allah yana bayyana a jikin wanda ya keɓance kanshi. A yanzu misali hadisin da na kawo cewa wa ma yazalu ko wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi shay'in, har izuwa can gaba da na kawo inda yake cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. To bawan da kuma bai zama ya shiga ya kiyaye farilla yayi nafilfili ba, shi zai samu wannan matsayin? Hadisi ya ce in ka gama farilla ka koma nafila zan zama jinka. To wanda bai yi farilla ba, bai yi nafila ba, zai samu wannan matsayin? A ma'anan hadisin ba zai samu matsayin ba. In bai samu matsayin ba, kaga bai samu wannan matsayin ba, shi ba kaman wannan da ya samu wannan matsayin ba kenan. Kuma na yi bayani akan cewa wannan hadisin Allah ya bayyana a hannunka, ya zama hannunka, ya bayyana a idonka, ya bayyana a kunnanka, ya bayyana a kafarka, gurare guda huɗu aka faɗa a jikin mutum. Amma waɗannan guraren guda huɗu su kaɗai su ne mutum da za a dunkula mutum gaba ɗaya ce shikenan ya zama Allah. Mu kalli wannan abin fa, in dai muna son mu gane fahimta a bisa matsalolin addini ne, to ya kamata mu gane waɗannan. Mutum abu guda huɗu ba shine mutum ba. Ido, kunne, hannu, kafa ba shine mutum ba ai.
Saboda haka akwai wasu abubuwa, akwai ciki, akwai kai, akwai hanci, akwai baki, akwai haƙwara, akwai 'yan yatsu a jikin mutum, akwai gwiwa, akwai kugun mutum.
Mun gode.
Saboda haka a kalli wannan. Saboda haka maganan da yake cewa na kore, a ban kore ba, ina nan akan wancan magana ne.
To, masha Allah, mun gode sosai. To, malami na mintin ka kare minti 10 ka. To, shirin kuma kana da minti 10 ka defend kanka. To, bismillah.
Ba, na'am, assalamu alaikum. Ba gaskiya ba ne cewa wai maganan na ya goyi bayan maganan sa. A'a, ba abin da ya faɗa na faɗa ba. Ba abin da ya faɗa na faɗa ba. Shi yana nuna cewa akwai Allah da waninsa. Ni kuma ina nuna masa asalin komai. Ku lura, haƙiƙa fa aka ce. In aka ce haƙiƙa, yana nufin ainihin abu, ainihin komai Allah ne. Saboda Allah ya kasance babu waninsa. Abin da muka faɗa kenan. Sai ya kawo misali cewa idan dai tun da an yi mutum daga uwa da uba ne, ya kamata ya zamo ɗaya daga cikinsu ko dukansu. Ba haka ne misalin ba. Sai ka tambayi baya ne ba gaba ba. Daga uba ka yi baya kafin uba in kana neman asalin abu. Ba wai a'a daga uba ka yi gaba kan ɗa ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Ka tambayi shi uban da me aka yi shi, inda maniyi ne aka yi shi, to maniyin da me aka yi shi? Eh, Allah bai faɗa ba ne? Maniyi da amshajin aka yi shi, amshajin kuma duk wata tsiro wanda za na ɗan adam ke buƙatar ta ko halitta ke buƙatar ta, shi ake kira amshajin. Saboda haka da ita ce, ita kuma daga ƙasa ne, ko ba haka ba? To ashe ko komai ƙasa ne. Ai gangan jiki ne da ruhi, gangan jiki daga ƙasa. Ka yadda gangan jikin mutum ƙasa ne, amma baka yadda ruhin mutum Allah ne ba. Ba wai yana nufin a'a wannan mutum ba wata gangan jiki ƙwaya ɗaya ta sifa wanda zaka ce wannan mutumin da kake kallo shine Allah. A in mutum yayi haka yayi barna. Ka gane? Amma komai in mutum ya ce wannan abun shine Allah, tara dukkan zati akan wata sifa ƙwaya ɗaya, wannan rasawa ne. Amma ka ce komai asalinsa Allah ne, ba kai laifi ba. Saboda komai asalinsa Allah ne. Kana lahu walam yaku shay'an gairuhu. Allah kai na ji kuma ka ce wai walam yaku shay'an qablahu. Eh, akwai wannan, amma wannan ne nake nufi. Walam yaku shay'an gairuhu, babu wani abu waninsa. Ma'anan waninsa, duk duniya ba wani abu daban wanda ba abun ba. Yanzu kaga yanzu a nan duniya akwai ƙasa, akwai ruwa, akwai sama, akwai ƙasa, misali, ko ba haka ba? Akwai sarari, akwai halittu. To ba haka ne ba. Shi Allah ƙwallin ƙwal shi kaɗai ne ya kasance, ba wani abu ballantana in za a yi halitta a ɗebo abun a yi da shi. Duk abin da aka samar da shi, da Allah aka samar da abun. Kai kuma kana ganin ka kana so ka nuna min cewa bayan halitta an creating sifa, ƙarfin ruhi ya ragu, ya koma nafsu, sai ya yi ayyuka, sannan ya dawo da shi zuwa daga nafsul amara zuwa nafsul lawama zuwa nafsul mutma'inna. Daga nan sai Allah ya fara magana da ita, ya ayyuhan nafsul mutma'innati irji ila rabbiki radiyatun mardiya. Daga nan sai ta samu yardan Allah. In ta samu yardan Allah, to ta zama cikakkiyar sifan Allah, har abin da ɗan adam ba zai iya yi ba sai su yi. Zai iya sanin gaibi, zai iya yin abubuwa da yawa wanda a zatin ɗan adam ba zai yi ba. Yawa, in ka ɗauko kisan Hilir, ai an ce fa wajada abdan min ibadina, sun samu bawa daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, mun ba shi rahama daga gare mu, allamnahu min ladunna ilma. To wannan bawan, to ai kaga bayanin da yayi gaba ɗaya dukan su gaibi ne. Lokacin da ya shiga jirgi ya fasa jirgin, dalilin da ya sa ya fasa jirgin gaibi. Sannan lokacin da ya je kashe yaro, dalilin da ya sa kashe yaro gaibi ne. Lokacin da ya je gyara, dalilin da ya gyara gida gaibi ne. Saboda me? Allah ya yarda da shi. Yawa, in Allah ya yarda da kai, to ba wai da littafi kawai kake aiki ba. Littafi ta gama aiki, ta kai ka wurin Allah. Shi yana magana da kai, zai iya gaya maka abin da a zahiri a littafi a rubuce wannan abun ba daidai ba ne. Yawa, sannan amma kuma kai sai ya ce maka kai wannan abun daidai ne a wannan lokacin. To ni ina musu magana ne akan cewa tun farin fari ma babu wani Allah ne, ba wai a'a akwai halitta ne Allah ya zamo Ko mutum ya zamo Allah ba, a cika ne mutum yake samu da bayan samuwarsa, amma kasancewarsa tun kafin samuwarsa da Allah aka yi shi. Yawa, cikansa zuwa ga daga sifa ya nashe da zati har ya rinka yin ayyukan da ba na ɗan adam ba, har ayyukan Allah. Misali kaga kamar mutum in ya samu yardan Allah zai iya azurta wani, ko in ya samu yardan Allah zai iya warkar da wani, ko in ya samu yardan Allah zai iya ɗora wani a mulki, ko in ya samu yardan Allah zai iya sauke wani, ko in ya samu yardan Allah zai gashi nan dai abubuwa da yawa. Wannan ababin cika ne wanda kuma sanadiyarsa ne aka aiko manzanni da kuma waliyai suka tashi suka sanar da mutane cewa a koma ga Allah ta hanyar kaza da kaza da kaza da kaza. Wayannan abubuwan su ne za su kusanta kan matuƙar kusanci ita wannan nafsun din zuwa ga Allah. To in tana ƙara kusa da Allah tana ƙara haske, za koma ruhi. In ta koma ruhi to shikenan duk abin da Allah ke tsarawa da kai, da kai ake tsarawa, da kai ake aiwatarwa. Wannan mutumin da ya yi nasarar haka, ya samu daman haka, to wannan mutumin ba kowace lokaci ba ne zai saurari hukunci a na rubuce. Littattafan Allah suna da yawa, yawa, ba wai kowane lokaci ba ne zai saurari Ubangiji. Ubangiji zai iya yin magana da shi nan take ya ce yi kaza, kuma zai yi abun a zahirin abun ba mai kyau ba ne kuma, amma a baɗinin abun mai kyau ne. To da haka maganan komai Allah ba wai ina nufin cewa wai wannan Allah ne, wannan Allah ne, wannan Allah ne, sai to Allah nawa kenan. Sai na ce to shi rana, akwai rana a garinmu, akwai rana a garinku, akwai rana a can, akwai rana a kowane gari. Rarrabuwan mu ya raba ranan ne? Ai bai raba ranan ba. Ai shi kadai ce haka yake, ai musamman buwayayye irin Allah. Rana kenan buwayar ta kai ko ina? Eh, ballantana Allah. Ai Allah baka tunanin wai wani abu ne wanda zaka taro shi, ballantana har ka ce a'a ba wani ka ba ne, shine a cikin ka, kuma ba ma kai sai shi. Sai masanin Allah ne zai san haka. Amma wanda bai san Allah ba, to shi yana nan yana kallo akwai ikon Allah, akwai ikon wani Allah, akwai wani abu daban, akwai mulkin Allah, akwai mulkin wani Allah. Mu kuma wanda ya san Allah, shi yana ɗaukan kowane mai mulki, duk da almaliku ne Allah, to kowane mai mulki sunansa maliku. Duk da ganiyu shine Allah, to duk wani mawadaci sunansa ganiyu. Duk da alimu shine Allah, duk wani malami sunansa alimu. Yawa. Dan Abbas ya rawaito hadisi yana cewa wa man za'ama, wanda ya raya annallaha, cewa Allah ja'ala lil ibadi min al-amri shay'an, ya sanya wa bayi wani al'amari, wato akwai wata iko da ke hannun bayi, su ne suka ga dama, in sun ga dama su yi, in sun ga dama su bari. To ya ce faqad kafara bima anzalallahu ala anbiya'i, hakika ya kafirce da abin da aka saukar, Allah ya saukar wa annabawansa. Wannan yana ƙara kore maka samuwar tabbatar da sifa ne. Shi sifa gashi yana kallon sa, amma ba wani zati ba ne. Da to inda kuke ba za ta ko da kuna ko kana ji na?
Muna jin Muna jin, muna jin.
Ko da kuna cikin yawa, ko kuna cikin wata bene mai ɗaukaka ko wata makami maɗaukaki. Sai ya ce wa in tusibu hasanatun, idan kyakkyawan abu ta sami wayannan mutanen, ya ƙulu zaka ji sun ce hazihi min indillah, wannan daga Allah ne. Wa in tusibu sayi'atun, idan abu mummuna ya same su, ya ƙulu zaka ji sun ce hazihi min indik, wannan daga gare ka ne. To kul, ka gaya musu ya Rasulullah, kullum min indillah, gaba ɗaya daga Allah ne. Famali haula'il qaumi, me ya samu wayannan mutane ne la yakaduna yafqahuna hadisa, ba su a kusa da su fahimci hiran da Allah yake yi da su ko maganan da Allah yake da su. Kaga wannan ayan to ba ayan shari'a ba ne, ayan hakika ce, kuma tana tabbatar da cewa babu wata iko sai ikon Allah. Kowace iko ikon Allah ne, babu ikon wani Allah. Ko da wani ya zo ya kashe maka ɗa, ka yarda daga Allah ne. Ko da wani ya zo ya cuce ka, ka yarda daga Allah ne. Ba ka ba ɗaukan wata mataki a wannan makamin. Yawa, ba wai kuma a'a wai an hana ɗaukan mataki ba ne, sai ka koma baya makamin yanda a can makamul islami a nan ne kaddara bata haɗu ba, amma a makamul imani cikakken mumini kenan wanda yadda babu kaddara sai na Allah. Duk abin da yake gani ya faru to ikon Allah kenan, inda Allah ya tsara kenan. Wanda kuma shine cikakken ma mumini. Amma wanda yake gani akwai Allah, akwai wani Allah, akwai ikon Allah, akwai ikon wani Allah, wannan shi musulmi ne, bai zo bai ɗanɗani zaƙi da hasken imani ba, bai ɗanɗana ba. Yawa, Aya ta gabanta ba tana nuna shari'a ne, shine take cewa tantancewa kenan, rarrabewa. Farku da jam'u. In ka ce kai tarbiyatul azkari zaka gane abin da ake nufi da farku da jam'u. To mun gama jam'u kenan, yanzu za a yi farku. Farku shine ya ce man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, ko ya ce man ja'a bil hasanati fa min Allah.
To, masha Allah.
Yawa, wanda ya zo da eh, har ya kare ne lokaci?
Shehu Danti, Lokaci ya kai.
To ya baka mun wani ba?
A na maka wannan, na ga maka minti 2.
Afuwan.
Ya haƙuri. Baka kai zafi.
Oh, Ban ji ba gaskiya.
Kana magana na gani.
To.
Kake fahimtar kanka.
To amma gaskiya dai to ka bari in kulle magana. Ka bari in kulle magana.
Ka zo, ka zo. Okay, na kara maka minti 1.
A zan roƙe shi ne a maganansa.
Eh, na kara.
Eh, ba damuwa, ba damuwa.
To, yawa. So a nan ina nuna maka cewa a ka yarda definitely ga mai tafiya neman sanin Allah, ga wanda ya tankari zuwa wurin Allah, to bai gama sanin Allah ba, bai gamsu a cikin tafiyar sanin Allah, bai fita cikin hijabi ba, matuƙar yana ganin akwai Allah, akwai wani Allah. Wannan maganar da nake, duk wanda ya tarbiya in yana ji na ya san haka ne. Babu wani Allah. Anallahu wa lam yakun shay'an ghayruhu. Allah ya kasance babu wani abu wani sa. So da haka idan ka zo kai kuma sai ka nuna mun cewa a in kana son ka tabbatar mana cewa akwai wani Allah, sai ka ce a ga a wani Allah da wanda abu kaza ne aka yi duk abin da ka gani, ba da Allah ba. Ni na ce tunda Allah ya furta cewa babu waninsa, to ko da kaga waninsa da Allah aka yi abin. Yawa, ko da abin a ido ya canza. Saboda haka ina son ka yi mana bayani, idan dai ka zo sai ka yi mana bayani, komai ya samu ne daga abu kaza ba daga Allah ba. Yawa, to kaga na yarda cewa a mutum, wato Allah akwai mutum ba daga Allah ya so abin son kai bayani kenan ka zo. Assalamu alaikum.
Masha Allah. To, jama'a za mu shiga abin da za mu faɗa. Ɗazu na magana, amma ina ganin ma da ba za ku fahimce ni nufi. Ina nufi kamar Shehu da in yana magana shi kawai ke fahimtan kansa, ba kamar abin da yake faɗa ba. Bi ma'ana reaction shi yana fast cikin magana, sa'an nan kuma kan da yake magana da ƙarfi da wani abu, to shi kawai yake jin kansa, ya fi mu jin kansa. Shi ya yi fana'i fa, shi ya yi fana'i sosai. Yasa jama'a ko understand abin da nake nufi, ma da mu riƙa fahimta, ai muna ji abin da yake faɗa, muna ji abin da Malam Aminu yake faɗa. Malam Aminu yana magana, shi ma shi da kansa yake fahimtan kansa, amma mu kuma kada muke fahimtansa daban yake. To abin da muke nufi kenan. To alhamdulillah, mun ce za a tattauna topic na biyu, amma in dai muka yarda jama'a, understand nan, mun ce za a tattauna topic biyu, amma har muka yarda aka tattauna wannan topic biyu, wala mun yi ma understanding mu ha'inci, ba za mu fahimci abin da ake nufi ba. Topic ɗaya ina karewan shi ma ya muna wuya. Shi dai tsakanin Sheikh Malamin dan Malaminu Mutum ce danti mu sa samun dama na mu zo mu tattauna wannan komi haramun da halalin nan. Abin da yasa saboda akwai magana mai muhimmancin da su tattauna. Wannan abin da ake faɗa, malamin ya karanto muna ayan Qur'ani da hadisi, mun fahimci haka, kuma ya taɓo muna magana Shehu Ibrahim kaɗan. Shehu Danti ya fara taɓo muna har ya ce Sheikh Ibn Taymiyyah, shi na ga yayin zala fara rubuta wai subhanallah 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 subhanallah. Ba abin da ake so ki bi nan ba. Abin da muke nema a yanzu, inda nake so a shigo, Shehu Danti kana ji na kana dariya. Inda nake so a shigo, shin me yasa jama'a ake danganta ku da Tijjaniya, kuma 'yan Tijjaniya ana cire ku cikin Tijjaniya?
Na'am.
Wannan ababen da ake yi komi Allah kowa Allah, ababen da ka gaya maka wannan da malami ne karanto mana Qur'ani da hadisi, Qur'ani da hadisi kowa ya yarda da shi, kowane musulmi ya yarda da shi. Shin shari'a na musulmi kawai gaba ɗaya kaman kan da ka faɗa? To mu dawo a cikin fahimta na Tijjaniya. Sa'an nan kuma ɗazu ka yi magana har ka nuna cewa Sheikh Ibn Taymiyyah shi ma ya fahimci haka, ko menene kake faɗa? Shi yasa jama'a da
A na wuce wannan.
Muna nufin ai yanzu haka ai abin da ake tuhuma shi ne Tijjaniya, shi ne ɗarika.
Ko haka ba, ɗarika ake kuma. To, yanzu da mu da muna son Shehu Ɗanti mu sake baka minti 15 ka shigo mana cikin littattafai na ɗarika da ya tabbatar da komi Allah ne, kowa Allah ne. Haka muke so. Wancan second topic nan, ina gani wannan aka fafata kan wannan ya fi kyau a samu understanding da kyau. Wancan another topic, halatta haramun nan, wannan in Allah ya yarda zan roke ka Malam Aminu, ni ma in samu dama mu sake sa wani rana kuma. Shi yasa Sheikh
Ba mu kawo nan ba.
Eh, ba kawo nan ba. Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode da ka fahimce ni.
Yawa, ba mu kawo nan ba, ina son ka ji, ka fahimce ni. Ba maganan wai in yi magana a littattafan magabata.
Eh, muna jin.
Ai ba wai kawai ya fitar da ɗariƙa ba ne. Ya fitar da ni cikin musuluncin gaba ɗaya. Kuma har yanzu ni ban ga abin da ya fitar da ni. In a maganar musulunci ne, to ba maganar ɗariƙa ba ne, littattafan ɗariƙa ba su fishe ni ba. Ƙur'ani da hadisi ne za a yi amfani. Sai in na fita daga musulunci kuma, to me maganar ɗariƙa? Ba za ka kawo maganar ɗariƙa ba, tunda sai ɗan musulmi ne yake yin ɗariƙa. So wannan tambayan da na yi, na nuna masa cewa babu wani Allah ne.
Okay. Yasa kawo yasa hujjojin da kake kawowa duka, hujjojin da kake kawowa duka na musulunci ya taba duk musulmi, wato hujjojin da kake kawowa duka yanzu ba batun ɗarika ke yi ba, a ya taba musulmi da duk musulmi,
Ka ba sake ba shi dama ya musa. Eh. Yawa, ya shafi dukkan maganar musulunci ne tukunna. Yawa.
wato da duk musulmai kake kenan duka, wato hujjojinka na musulmai ne, ba ma zo batun wani ɗarika ba ke.
Yawa. Eh, sosai. Sai ya yarda ni musulmi ne tukunna kafin mu taɓo maganan Tijjaniya, saboda sai musulmi ne yake yin Tijjaniya.
Eh, amma cikin maganar Malam Aminu ya nuna cewa wai wannan topic na halal da haram wannan ne ya bi mana ya kafurtar da ku. To kasa wannan topic kuma ba shi muka fara a kai ba.
A'a.
Yanzu muna kan kowa Allah ko
A to a kan maganan Allah ne. A duka ya nuna ai daga cikin hujjojinsa da cewa yake son yayi magana akan cewa abin da ya kafirta mu daga ciki akwai mun ce kwai Allah ne.
a
Kuma tabbas haka ne, mun faɗa haka, amma shi yana ganin kamar mun kakkasa Allah ne.
ya kuri ya kuri ni
Yawa.
ya kuri ni da shi muka yi wannan program.
A wurin shari'a in mutum ya ce komai Allah ne, a wurin su ya kafirta ne.
Wala ya kuri ya kuri ya kuri, kwatar da hankalinka.
To mun gode.
Ni da shi wala Allah na manta, wala shi ma ya manta, ko ba haka ba?
Yawa.
Yanzu tunda muna video, bari koma baya sake jin video mu ga ta inda ya kafurtar da ku, ko ba haka ba?
To.
Shi yasa jama'a na ji, bari mu gani. Alright, good. Jama'a ku ji inda malami ne ya kafurtar da su.
Ba halal ba haram. Wallahi sarki, duk wanda ya faɗi wannan maganan ƙarya yake, ya san ƙarya yake yi. Ba inda Shehu ya karantar da haka. Yanzu ga su Shehu Ɗahiru nan.
Na'am, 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 sosai sosai,
Ko misali, ai suna nan da rai. Yanda ɗazu ka faɗa cewa Shehu ya fito da kansa, ai su suka rayu da Shehu. Su wa'annan ɗan anti ko ƴar kaka ce ko ƴar menene, shi ya zo zamanin Shehu ne.
haka.
Ka duba picture ɗin shi, ka duba sifarsa mana.
Ah,
Kai da ka ga shigansa ka ga wannan ai ba hanyar su Shehu ba ne. Yanzu sarki dube ka cikin kamala, ga hula, je ma wani rawani na gani na ce to sarki.
Allahu akbar. Na gode. Haka ne ya maulana.
To kaga wannan shiga ta mutanen kirki, aikinka kuma aikin kirki.
Na'am, na gode. Na'am,
Da su Shehu Malam Abdul Fati da sauran shehunai duka muka ce sarki mutumin kirki, saboda umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir.
na gode. Na'am,
Mun gani a zahiri reality, ba abu ne wanda yake a ɓoye ba.
na gode.
Sai wani ya zo a zahiri ba hula, ya zo da wata irin hai'a mara kamala a jikinsa, ya zo da wani aiki wanda ba shi ba alamarsa a cikin ɗariƙa.
Na'am.
Ya ce kuma wai a ɗariƙa, to a ɗariƙa a wani littafi, a wani littafi Shehu ya ce ba sallah, ya ɗauke sallah? Shehu bai taɓa faɗan haka ba.
Babu littafi da show.
Hasali duk a ba littafin da Shehu yau ya ce an ɗauke sallah ko kada a yi sallah.
Na'am, na'am.
Yana London a Ingila, za a mai aikin ido, lokacin sallah ya kusa, ya ce a'a, so da kiyaye shari'a. Ya ce a'a, a bari
Za mai aikin ido wani lokaci sallah ya kai ba zai yi ba.
sai in tukunna an yi sallah sai a yi aikin, saboda lokaci ya kusa. Da aka yi aikin idon kuma ya ce, aka ce to ai zai ɗauki tsawon lokacin la'asar magariba kafin ka farfaɗo, ya ce a bar idan ya yi abin da zai yi.
Allahu akbar.
Wannan ba ana nuna maka tafiyar Shehu ba? A airport daga Dakar zai tafi Ghana.
Allahu akbar. Na'am.
An zo airport, lokacin sallah yayi, an karɓi boarding pass, an fara hawa jirgi. Shehu ya duba agogo, ya ce ga jirgi ga sallah, ya ce sallah muka zaɓa. Kuma jirgi in ya tashi shikenan, sai dai kuma wani lokaci ko gobe ko jibi misali.
Allahu akbar.
Shehu ya ce jirgi ya tashi, gwanda mu jira mu kwana.
Na'am.
Kuma ana buƙatar a gaggawan isa inda ake so a je, amma saboda hafizu ala salawati was salatul wusta, dan Shehu ya tabbata maka akan sallah yake. Aka je aka yi alwala, aka rufe jirgi za a tashi.
Wato lokacin sallah baya wuce Shehu Ibrahim. Lokacin sallah baya wuce Shehu Ibrahim.
Baya wuce Shehu, baya wasa da lokaci, ba inda Shehu yake wasa da shari'a. Duk rayuwar Shehu zaka ga a cikin shari'a yake masalata. Kuma yana cewa man yuridu an yakuna ma'i falyakun fi af'ali wa aqwali. Duk wanda yake son ya zama nawa ne tare da ni, to ya ga abin da nake yi, in ji Shehu. Duk wanda yake son ya zama tare da ni, to ya zama abin da na yi yayi. Idan Shehu lalura da ake halatta abu ma a lalura, ad-daruratu tubihul mahzura, Shehu bai bari bai ce lalura ta yi abin da za ta yi, lokacin sallah ba zai wuce ba. Wanda a wata fuskan a shari'a an yarda inda lalura ka bar sallan ka yi laluran, amma Shehu saboda tafiyansu a Allah suka ga lalura ita kuma ba za ta sa su bar wato sallah ta wuce a lokacinta ba, da lalura kenan.
Na'am.
To yaya in ba lalura? Saboda haka duk rayuwar Shehu a tarihi in ka duba za ka gani babu abu makamancin wasa da sallah. An je aikin hajji, aka yi littattafai, saboda cikowar mutane aka ba wa balaraben kuɗin littattafai. Balaraben sai ya shiga confuse. Almajiran Shehu za a tafi, Shehu yana gana da mutane a gefe, sai ce ku bani kuɗi, kuɗin littattafai. Bayan an bashi, almajiran Shehu suka ce ai an baka kuɗi. Ana jayayya, Shehu sai ya dakatar da tattaunawa da suke yi, saboda ya san za a taka dokar Allah a daidai wannan marhala. Sai ji ya ce me kuke? Ce Shehu mun bashi kuɗin littattafai. Ya ce ba mu bashi ba. Ya ce ku bashi, ku bashi, ku bashi so uku.
Allahu akbar.
Haka kuma ya ce so uku, haka so uku za ku bashi.
Ku bashi, ku bashi, ku bashi haka ba.
Misali ku bashi, ku bashi so uku. Misali littattafan miliyan 1, ku bashi, ku bashi, ku bashi, miliyan 3 kenan Shehu yake nufi. Dan kar ai wasa.
Me dalilin haka?
Dalili sarki shine alhajju ashhuru ma'luma, faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Allah ya ce ba a jidali, ba a jayayya a aikin hajji. Shehu dan kar a kawo jidali, a taka dokar Allah, sai ce to a bayar, a bayar, a bayar, amma ninka masa da mu taka doka gwanda kanmu ma mu bashi.
Oh. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Shehun da yake da wannan matsayi haka kawai wani zai zo kuma ya jinginu da shi, ya bar irin tafiyarsa kuma ya ce irin tafiyar Shehu yake yi. Wani Shehu sarki, wani Shehu sai dai dan anti ko baban Salma ko shehun shedan,
Na'am. Shehu Ahmad. Na'am.
amma ba dai Shehu Ibrahim ba radiyallahu anhu. Ga abin da Shehu yake faɗa cikin khutubarsa dalila, innani ujaddidu lakum, ya ce wasiyyati. Na farko abin da ya fara faɗa sai ce bil jidd, sai ce wal ijtihad, sai ce wal muhafaza. Wal muhafaza, dole ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Farkon abin da ya fara faɗa sai ce alal furud, bisa farullu. Duk abin da aka ce farilla ne kar kai wasa da shi. To ka koma hadisin da ya zo cikin arba'una hadisan wanda al-Imam an-Nawawi ya kawo shi kan nomba na 37 zuwa 38 zuwa 39, tunda ana samun ɗabaka, bugu yana bambantuwa yana canjuwa.
Na'am.
Abinda hadisin ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, sai ce wa ma yazalu abdi ko wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Kaga mimma aftaratu, bawa ba zai taba zuwa wajena ba ya ajiye farilla ya ce da nafila zai zo wajena, ba zai yi ba. Misali sarki, zaka je Maka, da zaka je Maka shikenan sai ka hau jirgin kara.
Na'am.
Jirgin kara, ai sarki ya san kara ko?
Me kuma jirgin kara? Me kuma jirgin kara?
Wato Ba akwai masara. Masara.
To, salamu alaikum, na sayar da video nan, Shehu Anti, ina gani ka dai ji inda ya kafurtar da ku, ya nuna cewa batun haram halal aka yi, amma batun kowa komi ina gani duniya an ji inda ya kafurtar da ku cewa ko batun haram ne da halal, ba komi Allah, ba kan komi Allah ba ne. Ya kafurtar da ku akan haram.
A bayanin yau, a bayani na yau, a bayani na yau, ai baka ji ya fara maganar cewa mu Ali, to yanzu ya yarda cewa komai Allah ne? Naga shine muka tattauna yanzu nan.
Eh, shi yasa muke son.
Ko dai bai yarda ba. In dai bai yarda ba a wurin shi, to ni kafiri ne ai. Ba wai kuwa haka ne mana, ba wai kuwa fita a topic din ba ne, cikin topic din.
Na fahimce.
Yawa, a fahimta na. Amma kuma sai dai kai ne jagora, duk abin da kake son a yi shine za a yi.
Na gode. Allah ya saka maka alkhairi, na gode, na gode sosai, na gode. Abin da muke nema a nan shine yanzu tsakanin kai da shi, duniya kowa ya ji. Wannan tsakanin kowa Allah komi Allah yana cikin ɗarikar Tijjaniya ta tabbatar da haka ko dai a'a musulunci ta tabbatar da haka?
Musulunci ta tabbatar da haka. Ɗariƙar Tijjaniya ai ba wani musulunci ba ne. Ba wai wani abu daban ba ne. Ɗariƙar Tijjaniya shi musulunci ne.
Yawa. Kume ka kan irin wayan ba. Kume ka kan irin wayan ba. Kai maka kuma kenan. Kai maka kuma na musulunci kenan.
Na'am.
Kuma na musulunci kenan.
Na'am.
Wurin wannan bounce back. Wurin wannan bounce back.
Muryanka yana ra.
Kana ji na? Na wurin anti ne. Alright, good. A yanzu wato kowa zai maka tuguman wasu ababa da yawa akan kowa Allah komi Allah ne. Duk wanda ke tuguman cewa kowa Allah ne, komi Allah ne, a'a, ba kana tsaye matsayin akan ɗarika ba ne, kana tsaye matsayin akan musulunci ne, kan musulunci ya tabbatar da haka, ba ɗarika ta tabbatar da haka ba kenan. Shi muke son mu ji.
Ɗariƙa ne ma ya tabbatar da haka, musulunci ma ya tabbatar da haka, amma sai in ya yarda ni musulmi ne tukunna, kafin mu yarda mu je ɗariƙa. In muna son mu yi magana akwai haƙoƙi a kanmu, kar mu tsallake komai. Yawa, mutumin da aka fitar da shi cikin musulunci ba sai in ya tabbata musulmi ba tukunna.
Shi yasa nace yanzu mu Shi yasa nace yanzu mu ai ina so mu shiga.
Hujjojin da ya kawo.
To shigan da za mu shiga, shi nake so mu tabbatar cewa wannan abu yanzu mu tsaya akan na ɗarika ne kake wakiltan ko dai a'a wannan hujjojin da aka bayar ka kaf gaba ɗaya, mu tsaya kan abu ɗaya. Musulunci ne, wato ka aiwa wani ɗarika tuguma, a yi wa musulunci tuguma saboda hujjojin da ka kawo na musulunci da shi mu tsaya ka. Amma in ka ce na ɗarika ne, to shi mu fara shi mu buɗe zu mu shiga cikin na ɗarikan gaba ɗaya kenan. Amma in an tsaya na musulunci ne shi kenan, to an bar wannan kenan, she mu koma kan next topic inda ya kafurtar da ku. Amma in dai a'a haka ne, shi kenan mun tsaya kan haka, ko kuma in ka ce ɗarika ne, to shi kenan yanzu za mu fara budewa mu shiga cikin ɗarikan kenan. Abin da muke tambaya kenan. Abin da muke tambaya kenan.
Abin da nake son ka fahimta shine idan na ce hujjar na musulunci ne ma duk ɗan ɗariƙa ya yarda da ita, in bai yarda da ita ba shi ma ya kafirta, saboda a ja da hadisi manzon Allah. Dole sai an ce ƙarya ne na ja. Yawa tukunna ya shafi kowa da kowa, da ɗan haƙiƙan da ɗan shari'a da musulmin da kuma ma ɗan ɗariƙan.
Ɗan she ɗan ya kuri fahimce ni, fahimce ni, fahimce ni, fahimce ni nan. Dan ina gani zan kara faɗaɗa maka shi na ƙarshe ka fahimta. Ai akwai abu in an ce na ɗarika, bi ma'ana ɗan izala ba ruwan shi, ɗan shi'a ba ruwan shi a ciki. Amma in ka ce na musulunci ne, bi ma'ana ɗan izala yana ciki ke. Saboda ɗazu ka fara cewa Ibn Taymiyyah, shi na ga an fara rubuta subhanallah subhanallah a wurin. To, in dai ka ce in ka ce musulunci ne, to yanzu she bi ma'ana izala na ciki, shi'a na ciki, kowa na ciki. Amma in ka ce a'a wannan ba ruwan musulunci da wannan, ɗarika kawai ne.
Amma mun yarda cewa ai ɗarikan musulunci ne, amma ka fahimce mu abin da muke nufi. Domin ina so mu yi shi gwari-gwari ne, jama'a kowa ya fahimci abin da muke nufi. In ka tsaya kan musulunci ne, to shikenan, a ba ruwan ba inda ma za je. Malam Aminu kuma ba za mu yarda ba malami ne faɗaɗa ba, mun ce a Malam Aminu ya ce musulunci ne, shi ma musulmi ne, kai ma musulmi ne, a shikenan mu bar kan wannan. Sa'an nan mu dawo back to topic da ya kafirtar da ku, me yasa, wani dalili yake da shi da ya kafirtar da ku. Amma a yanzu ba mu kan wannan kafircin. Amma in ka ce na ɗarika ne, she mu ɗauke shi, to izala ba ruwansu a ciki kenan. Sheikh Ibn Taymiyyah bai san da komai a ciki ba. Sheikh Ayatullah Sistani ba san da wannan a ciki ba. Wanda kawai suka sani shine ɗarika. Kuma ɗarika wani ɗarika, Tijaniya, Kadiriya, wani mu tsaya kan haka. Shi nake so in dai ka ce kawai musulunci ne, shikenan, to yanzu an tashi kan wannan. Amma in ka ce a'a ɗarika ne, to she mu aje wannan mu komo cikin ɗarikan. Abin da nake nufi kenan, in ka fahimce ni da kyau.
Ka fahimce ni, ka saurare ni nima. Ina son ka gane cewa duk wata hujja da ta tabbatar da maqamul islami, dan ɗariƙa ya yarda da ita. Hujjan ɗan ɗariƙa ne ɗan izala bai yarda da ita ba. Amma duk hujjan ɗan izala za ga ɗan ɗariƙa yana yarda da ita, saboda in aka ce Qur'ani ne, hadisi ne, ya yarda. Amma in aka ce maganar shehi ne ko wani abu, ɗan ɗariƙa ɗan izala za ga bai yarda ba. Abin da nake son ya sani shine, shin a wurin a hujjojin da na bayar, na ja ayoyi da na yi da hadisai da na ja, shin ya tabbatar da hujja na ne ko a'a ya rusa? In ya tabbatar da shi, to me bukatan kuma sai an shiga wani hujjan ɗariƙa? Ai duk ɗan ɗariƙa ya yarda, shi wanda magana da shi ɗan ɗariƙa ne, ya yarda da hujja ya ce ya yarda, in bai yarda ya ce to bai yarda ba, saboda yardan ko rashin yardan zai tabbatar da wani abu. In ya yarda, to yanzu na tabbata cewa eh, ya tabbata cewa komai Allah ne. In bai yarda ba kuma, akwai Allah, akwai wani Allah. Abin da nake son mu tabbatar kenan.
Malam Aminu, kaga na Malam Aminu tambaya which ya muna specific, ko mun yadda da haka. Maganansa da ya faɗa, it makes sense. Wai in dai aka ce wannan abin da yake faɗa, in dai an ce ɗarika kaɗai ne, bi ma'ana wai kamar an limit abin kenan. Amma an ce musulunci ne, bi ma'ana duk musulmai kowa ya yarda da haka. Kuma an ce musulunci, wai in an ce shehu ya ce, bi ma'ana ɗan izala bai yarda da haka ba. Amma ai shi maganganun da ya faɗa bai za ce mana shehu ya ce ba, ya karanto mana ayar Qur'ani ne, aya Qur'ani da hadisi, kuma a nan kowa ya ji karara. Shehu Anti ya karanto mana ayan Qur'ani da hadisi. Bi ma'ana yana magana ne da musulmai duka gaba ɗaya, izala na ciki, shi'a na ciki, kowa na ciki kenan. Akan wannan hujjoji da ya kawo. Amma in dai ya iya ya kawo wayannan hujjoji duka, kuma ayan Qur'ani da hadisi, kan mu shiga aikin halali, haramu da halali, mu tsaya kan haka. Ni na fahimci Shehu da Anti yana nufin wannan hujjoji da ya kawo kamin mu je kan wancan topic, akan wannan hujjoji kaɗai, ya haƙuri, akan wannan hujjoji kaɗai ka tabbatar da musuluncinsa kamin mu je kan wannan, ka tabbatar da musuluncinsa akan wannan da ya faɗa.
Minti nawa aka ban, sarki? Ko dai tsokaci kawai aka ce na yi?
A wannan tambaya ne kawai, ba mu shiga wannan tambaya kawai ne, kamar kana muka mai tambaya.
To ai abin da ya sa, sarki, maganganun fa akwai kura a jikin kayanmu, ya kamata a karkada kuran nan.
Shi yasa yanzu Yanzu kaman kana ma musulunci yaki ne, ba Tijaniya, ba ɓangare na Tijaniya.
Tsakani da Allah. Duka ne. Ai farko abin da suka fara faɗa su ɗan anti sun ce a ɗariƙu ne abin yake. Yanzu ne yake canja abin. Kai kanka sarki ka san maganganunsa a baya, domin a page ɗinka ai akwai irin wa'annan maganganun. Yanzu ne yake nema ya dawo da abin kuma ya canja wa abin mazauni. Amma a baya abin da ya ce a ɗariƙu akwai abin da duk suke yi. Akwai videos ɗin a page ɗinka, sarki.
Eh to amma malamin ya kuri Shehu da.
Abin Eh, ba komai, ba komai.
A nan muhimmin malam Shehu da Anti adalci. In a baya ya ce haka, ba mu taɓa one on one ba. Videos shi na baya ne, kuma karatu yana faɗaɗawa ne. Wala Allah karatun da ya jiya, fahimtar shi jiya, wala Allah yau karatun san yayi nisa ya gane. Ko kuma a ya canza wani abu da bai kamata mu ɗora masa abin baya ba. Amma ga mu nan gashi nan gar da gar. Shi ya nuna a nan, mu aje na baya, mu yi haƙuri. Mu zo na yanzu. Shaɗanti ya nuna cewa Ababen da yake faɗa ba batun wani Tijjaniya ba ne. Gashi nan da kansa ba gashi da kansa zaune. Wai ababen da shi yake faɗa ba batun wani Tijjaniya ba ne. Batun musulunci yake yi. Ko in an ce musulunci, na yi masa tambaya sosai ya muna gwari-gwari, kuma ya muna gwari-gwari, mun fahimta, kuma gaskiya mu masa adalcin haka. Ya nuna cewa in dai an ce Shehu ya ce, dan izala ba zai yarda da haka ba. Amma in an ce Kur'ani da hadisi ya faɗa, wannan izala na ciki, ɗarika na ciki, shi'a na ciki, kowa na ciki, in ji shi. Shi yasa shi a nan ka tabbatar da musulun ba kan wancan, kamin mu je kan wancan topic, akan wannan kalamu kawai da yayi, ka tabbatar da musuluncinsa kan abin da ya faɗa hujja ne, gaskiya musulunci ya yarda da haka.
Wato sarki, abin ana kwaci ba abin ne. A inda na kafirta su fa a topic na biyu ne za mu je kan wannan gabar.
Eh.
A nan ne na kafirta su.
Na'am.
A nan ana maganar cewa ya ce komai kowa Allah ne. Yanzu kuma da muka zo muka zauna a wannan zaman, shi da kansa nake faɗa ɗazu cewa ya gasgata maganar da na faɗa a baya, cewa akwai Allah akwai halitta. Yanzu abinda wato ya faɗa da bakinsa, ya ce idan aka ce kai ma Allah ne an yi kuskure. Ko bai faɗa haka ba sarki?
Ya faɗa haka.
Ya ce idan aka ce komai Allah an yi kuskure. To ni daman akan zaman da muka yi akan cewa akwai Allah akwai halitta.
Aka ce komai Allah an yi daidai, amma aka ce wani Allah, ai akwai bidiyon sa na baya da ake cewa Shehu ya ce wa aka ce kowa an yi daidai, amma aka ce komai Allah ne an yi kuskure. Na abin da ya faɗa.
To sarki, idan aka ce me bambanci tsakanin komai da kowa? Idan aka ce komai, abin da nake so ka gane, abu da ya shafi jinsi uku ne.
Eh. Okay.
Galibi abin da ya shafi jinsi uku, abin da ya shafi mutum komai ne, saboda ana magana wato lil aqil, ga mutumin da yake abin da yake da hankali. Ana magana da aljani, ana magana da mala'ika.
Ya kuri.
Saboda haka idan
Kan masa rashin adalci na zuwa. Jama'a, kun gani ko har yanzu tsakanin Malam Aminu, Shehu da Anti na son ya nufi nuna cewa kaman kamin mu je topic na biyu, shi an nuna masa wannan kafircinsa, kuma Shehu da Anti ya muna specific, ya muna gaskiya, ya ce muna gaskiya ba batun wani Tijjaniya, batun wani ɗarika ake yi ba, batun musulunci ake yi. Na yi na ya ki yadda batun Shehu da Anti ya ku na sa mute saboda wurinka in muna magana yana bounce back.
Saboda wurinka muna magana yana Oh, to.
Mute, bari ka yi magana ya mute, bari ka yi magana ya. Aha. Ya nuna cewa batun musulunci yake yi. Amma Malam Aminu shi ma na understanding shi, ko understand Malam Aminu shi ma ce ya nuna shi zaman shi a nan ba batun Tijjaniya ya zo ya zauna a nan ba, wai na batun duka ne, batun musulunci shi ma Malam Aminu shi ma wai ke yi. Yasa kan wannan magana ma a kan musulunci ma Malam Aminu in ji Malam Aminu wa ko kura ciki. Shi yasa ku bari mu tsaya kan wanga topic daidai daidai kaɗai. Malam Aminu muke so mu sake bashi minti 10. Me yasa Malam Aminu yake ganin still a wurin shi? Jama'a kuma batun wani Tijjaniya, batun wani ɗarika, musulunci muke, saboda Shehu da abin da ya faɗa kenan. Za mu sake ba Malam Aminu minti 10. Me yasa Malam Aminu yake ganin still abin da Shehu da yake faɗan ma ba batun ma ɗarika ba, musulunci ma bata karɓi haka ba ma, balle ma a zo kan ɗarika, musulunci kan kanta bata karɓi haka ba. Muna so mu ji hujjoji a wurin Malam Aminu, which Malam Aminu na da point haka. To bismillah malam.
Wato sarki, abin da nake so ɗan anti ya gane da duk masu sauraron mu su gane shine, a cikin maganganunsa akwai tanakudi, akwai kuma gasgata maganar da nake faɗa. Abin da nake nufi shine yana warware magana kuma yana gaskata ni cikin warware maganar da yake yi. Wannan topic ɗin fa an ce a yi ne akan cewa an ce komai Allah ko kowa Allah. Ba akan haka muke ba?
Na'am.
Akan cewa akwai, ni na ce akwai Allah akwai halitta, ko ba akan haka bane?
Na'am.
Shi kuma akan ya kore halitta sai Allah shi kadai. Ina akan haka muke magana.
Na'am.
To amma yanzu a maganganun shi fa shi da kansa yake cewa idan aka ce maka kai Allah an yi kuskure.
Na'am.
Idan aka ce wani abu Allah an yi kuskure, sai dai wannan abin ya koma cikin Allah. Ka fahimci abin da nake nufi, sarki? Masu sauraro su gane abin da nake nufi. Topic ɗinmu ya fara ne akan cewa komai Allah ko kowa Allah ne.
Topic ɗinmu ya tafi akan cewa akwai Allah, ni a wajena akwai Allah, akwai halitta. A fahimci wannan maganar sarki, a fahimci topic ɗina. Shi kuma a wajensa yana korewa ba halitta sai Allah. Abu kaza da abu kaza in ya haɗu gaba ɗaya yana komawa ya koma cikin Allah, ya zama Allah. Misali, ko misali abin da yake son ya nuna kenan. Amma hujjojin da duka ya kawo da ayar da ya kawo, ba ayar da ta yi magana akan abin da muke magana da shi. Ba ayar da ta yi wannan maganar. Abin da muke son ya kawo aya ko ya kawo hadisi, wannan ayar ta ce abin da ya faɗa ɗin ba halitta sai Allah. Muna buƙatan wannan ayar. Muna buƙatan hadisin da ya ce ba halitta sai Allah. Wannan shi ne ainihin topic ɗinmu na farko kafin wancan topic ɗin. Bai kamata mu dinga shigowa da kalmar da na kafirta su akai ba, ai topic guda biyu ne. Na kawo maganin akan cewa musuluncinsu bai zama musulunci ba. Haƙiƙar da suke ba haƙiƙa ba ne. Tarbiyyar da suka ce sun yi ba tarbiyyatul azkar ba ne. Wusul da suka ce sun yi ba wusuli ba ne. Akan wannan maganar ne muke yin magana akai. Sai muka ce to mun ɗauki topic na farko. Topic ɗin nan na farko shine kan cewa komai Allah ne. Ba aya da ta yi magana, har na kawo a farkon wato fara karatu cewa qul huwallahu ahad, cewa Allah ɗaya ne. Allah bai karkasu ba, wannan Allah, wannan Allah, wannan Allah, wannan Allah. Kenan Allah ya zama da yawa. Amma ni topic abin da nake bayyana, bawa yana iya jajircewa ya nemi yardar Allah, abin da tarbiyatul azkar take karantarwa, sai Allah ya bayyana a jikin wannan bawan, ba kuma dan Allah ya bayyana a jikin bawa wannan bawan ya zama Allah ba. Kamar yadda na kawo hadisin da yake cewa in zama jinsa, in zama ganinsa, in zama hannunsa, in zama wato wa'annan abubuwa guda huɗu. In zama jinsa, in zama ganinsa, in zama hannunsa, in zama kafarsa. Har sai na kawo misali nake cewa akwai sauran abubuwa fa a jikin mutum. Me yasa Allah bai faɗi wayannan abubuwan ba? Nace akwai hanci, akwai baki, akwai haƙwara, akwai kai shi kansa, akwai cikinmu. A cikin cikinmu ma akwai wasu abubuwa kaman hanta, kaman ƙoda, kaman saifa, kaman hunhu, abubuwa makamantan irin wannan. So ina son shi ɗan anti ya kawo mana aya guda ɗaya da take da ra'ayin abin da ya faɗa. Falilahi alhamdu, tunda yanzu ya faɗaɗa abin, ya ce ba iya ɗariƙa ba ne kawai komai ya zama Allah ko kowa Allah misali. To ya kawo ayar da take cewa misali komai Allah ne, ya kawo hadisin da ya ce komai Allah ne misali. Tunda ana maganin cewa wato in generally akan musulunci ne ake magana da kuma wato ɗariƙa. Idan aka ce musulunci ya yi magana, za a samu aya, za a samu hadisi, za a samu fahimtar magabata a cikin abu guda uku. Ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha, alqur'ani kenan, wa atiur rasula, hadisi kenan, sai aka ce wa ulil amri. Misali kaga nassi yana da fuskoki guda biyu, akwai qur'ani, akwai hadisi, akwai ijma, wato gamuwar magabata. Kai ko da ma malamai ba su yi ijma ba, a ce a samu ra'ayoyi mukhtalifat waɗanda suka yi saɓani bisa waɗannan abubuwan da ya faɗa, cewa ba halitta sai Allah. Ai akan maganar da muke yi kenan. Sannan kamar yadda na faɗa cewa ya faɗa ya ce idan aka ce wannan abun Allah ko wannan Allah an yi kuskure a cikin wannan karatun ba, in aka ribasin abin da ya faɗa a baya zai dawo da wannan maganar. Cewa a ce kai Allah ba daidai ba ne, a ce komai Allah ya ce ba daidai ba ne. To daman akan wannan topic ɗin ai muke maganar nan, akan cewa komai Allah ko kowa Allah, akan shi ake magana. Saboda haka idan ka ɗauki abin da ni nake son na nuna bisa ayoyin da na kawo ɗazu da Allah ya ce, afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Ku bani labari, ku bani labari, ku gaya, ku faɗa, kowa ya ji ya sani. Ku mazaje, maniyin da kuke zubawa a cikin mahaifan matekunku, wannan maniyin ku kuke juya shi ya koma halitta ko kuma ni ne? Kamar yadda hadisi ya gaya mana, wa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudgatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak. Shine wancan ayar da muka kawo na cikin suratul Nisa da Allah ya ce, ya ayyuhan nasu in kuntum.